العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, فإن أصدق الحديث كلام الله, وخير الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم, وشر الأمور مهدفاتها, وكل مهدفة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. باهك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya ta tabbata ga Allah mai kowa mai komai, wanda ya kaddara mana haɗuwa a wannan maraice na Laraba, in ban kuskure ba 12 ga watan Jumadal Rabi'in al-Akhir a shekara ta 1446 hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda kuma ya daidai da 16 ga watan 10 a shekara ta 2024 miladiya, a wannan masallaci mai albarka na Darussalam wanda yake cikin unguwar Wuse 2 a cikin babban birnin tarayyar Najeriya, Abuja kenan. Kamar yadda sanarwa ta gabata, matashiyar laccanmu a yau shine kuncin rayuwa ina mafita. To hakika Allah subhanahu wa ta'ala ya halicci bayansa, kuma shi yake kaddara duk abin da yake gudana a cikin rayuwa. Ubangiji subhanahu wa ta'ala yana hukunta abu kuma ba a ce masa dan me, kuma Allah shi ya fi son bayansa sama da kowa, sama da komai. Hatta bayi da suke son kansu, son da suke wa kansu bai kai son da Allah yake musu ba. Allah Maɗaukakin sarki da ya halicci bayi sai da ya musu rantsuwa akan cewa ba zai ƙyale su haka ba, zai jarraba su da nau'i nau'i na jarrabawa, zai rinka caccanja musu yanayi daga wani zuwa wani. Ubangiji subhanahu wata'ala a ayar suratul Baqara ya ce wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal ju' wa naqsin min al-amwali wal anfusi wath thamarat wa bashshiris sabirin alladhina idha asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un ulaika alaihim salawatun min rabbihim wa rahmah wa ulaika humul muhtadun. Allah ya rantse ya ce wallahi sai mun jarraba ku bi shay'in min al-khawf, da wani abu na tsoro. Ana cikin zaman lafiya Allah ya tashi hankalin kowa, ya hana kowa sakat, ya firgita wancan, ya tsorata wancan, ya razana wancan. Wannan aya da Allah ya rantsuwa cewa zai jarabci bayi da ita, aya ce gamammiya, tana magana ne ga dukkanin wani ɗan adam, kai har ma da aljanu. Ba ta ware tsakanin mai imani da wanda bai yi imani ba, ba ta ware tsakanin wanda ya yadda da Allah da wanda bai yadda da Allah ba. Da aka ta wannan fuska jarabawa ce gamammiya, za a jarabci musulmi, za a jarabci kafiri, za a jarabci wanda ya yadda da akwai Allah, za a jarabci wanda ma bai yadda da akwai Allah ba. Ma'ana dai Allah bai yi alkawarin zai bar mu mu zauna lafiya a wannan rayuwa ba, zaman lafiya na dindindin. To da haka tun da farko mu san da wannan. Bahaushe ya karin magana ya ce kowa ya sai rariya ya san za ta zubar da ruwa.
Duk wanda aka busa masa rai to ya sani cewa rayuwa ɗawainiya ce, kuma rayuwa a cikinta akwai jarabawa. To sannan a wannan ayar Allah Maɗaukakin sarki sai da ya fito mana da nau'ukan jarabawar a fili ya gaya mana su. Saɓanin a wasu ayoyin Allah yakan ce zan jarabce ku ba baya faɗa wani irin jarabawa zai ba mutane. Kamar a faɗinsa Allah a faɗinsa maɗaukakin sarki da ya ce wala nabluwannakum hatta na'lamal mujahidina minkum was-sabirina wa nabluwa akhbarakum. Za mu jarraba ku don mu gane suwaye masu ƙoƙarin cikinku, suwaye waɗanda suke masu haƙuri, halin kowa ya fito fili a gani a sani. Kaga a nan bai faɗi jarabawa ba, amma ya faɗi manufar jarabawar. Manufar jarabawar shine a gane waye mai haƙuri, waye mara haƙuri. Manufar jarabawar a gane waye na gaske, waye ba da gaske yake ba. A wata ayar ya faɗi jarabawar a dunkule kashi biyu ba tare da ya wawware ba. Ubangiji maɗaukakin sarki ya ce wa balawnahum bil hasanati was sayyiati la'allahum yarji'un wa nabalukum bisharri wal khairi fitna wa ilaina turja'un. Za mu jarraba bayi da kyawawan abubuwa da munana. Mai kyau ma in ya same ka jarabawa ce, mara kyan ma in ya same ka jarabawa ce. Ka samu kuɗi jarabawa ce, ka talauce jarabawa ce, ka samu lafiya jarabawa ce, ka kwanta rashin lafiya jarabawa ce, ka ci mulki jarabawa ce, ka faɗi zaɓe jarabawa ce. Duka rayuwar baki ɗayanta jarabawa ce. To amma a waccan bakan damiyar aya ta farko wacce muka buɗe da ita cikin suratul baqara, sai da Allah ya faɗi ɓangarorin jarabawar, nau'ukan jarabawar, sai ya ce bi shay'in min al-khawf, da tsoro. Lalle mu shirya akwai jarabawar tsoro. Walju, da yunwa, lalle mu sani a rayuwa akwai jarabawar yunwa. Wa naqasin min al-amwal, da karyewar tattalin arzikin ƙasa, lallai a rayuwa akwai wannan jarabawar, mu shirya mata. Wal anfus, akwai mace-mace a rayuwa, akwai jarabawar mutuwa. Wani lokaci kawai kaga mutane suna faɗuwa, ana tafiya in thousands. A da ko ni da ƙananan shekaru na san lokacin da in aka yi mutuwa ƙwaya ɗaya a ƙauye ko a gari ko a unguwa, duk hankalin mutanen wajen sai ya dawo kan wannan mutuwa, saboda ba a fiye yin mutuwar ba. Duk gari ya shiru, mata sun daina fita unguwa har sai an daina zaman makoki. Amma yanzu mutuwar saboda ana yin ta barkatai da yawa, ya zama ba a tsoronta, an saba da ita. Irin jimamin da da ake yi in an yi mutuwa yanzu ya ragu saboda abin ya yi yawa, ba irin na da ba. To da haka lalle Allah ya gaya mana akwai wannan jarabawar naqsin min al amwal wal anfus. To sannan ya ce was samarat, akwai jarabawa ta kamfar amfanin gona. Irin yadda da kake ganin tumatir baja-baja, yanzu zaka zo ka daina ganin sa. Irin yadda da kake ganin albasa baja-baja, sai ka zo ka daina ganin ta. Irin yadda da kake ganin dankalin turawa, dankalin Hausa, masara akan titi, sai ka zo ka daina ganin ta. Ba ruwan ne ba a yi ba, ko da ana ruwan, wannan abin da Allah ya faɗa ya rantse zai yi sai ya yi kayansa, ba mai hana shi, subhanahu wa ta'ala. To wannan gamammiyar jarabawa kenan da kuma ɓangarorin jarabawa. To sannan sai a zo kuma keɓantacciyar jarabawa, ita ce jarabawar da kuma mai imani kawai ake yi wa. Bayan an jarabci kowa, to kuma kai in ka ce ka yi imani, to ka sani taka jarabawa kuma daban ce. Ubangiji subhanahu wa ta'ala nan ma ya sake rantsewa ya ce mutum ba zai taɓa cewa ya yi imani in zura masa ido ba. Sai na gane kuma na tallata an fito a fili kowa ya shaida waye mai imanin gaske, waye mai ɗan jabin imani. Ubangiji ya ce bayan Bismillahir rahmanir rahim, alif lam mim gulib alif lam mim ahasiban nasu ay yutraku ay yaqulu amanna wa hum la yuftanun ولقد فتنا الذين من قبلهم فليعلمن الله الذين صدقوا وليعلمن الكاذبين. Ubangiji maɗaukakin sarki ya ce tsammanin mutane za su ce sun yi imani wai ba za a jarraba su ba, kawai shikenan kowa ya ce ya yi imani kuma kowa ya mutu ya je shiga aljanna. A ba haka ake ba.
Ko shakka babu cikin mutane akwai 'yan jabu, akwai kuma na gaske. Sai Allah ya ce wa laqad fatanna alladhina min qablihim, mun jarabci waɗanda suka gabace ku, annabawa, manzanni, sahabbai, duk ba wanda ba a yi wa jarabawa ba. A wata ayar har ila yau cikin suratul Baqara Allah ya ce am hasibtum an tadkhulul jannata wa lamma ya'tikum mathalul ladhina khalaw min qablikum massatuhumul ba'sa'u wad-dharra'u wa zulzilu hatta yaqula ar-rasulu wal ladhina amanu ma'ahu mata nasrullah ala inna nasrallahi qarib. Tsammanin ku kawai sai ku mutu ku shiga aljanna, alhalin irin jarabawar da aka yi wa mutanen farko kuma ba a yi muku ita ba. Ubangiji maɗaukakin sarki ya ce masatumul ba'sa'u, tashe-tashen hankula yayi ta samun mutanen farko, wadarra'u da cututtuka, wa zulzilu aka girgiza su. Kaga jarumtaka irin ta annabawa da dakiyarsu da yaddarsu da Allah, amma sai da ta kai haƙurin annabawa ya kusa ya ƙare. Ubangiji ya ce hatta ya ƙular rasulu, har sai ka ji annabi da kansa yana cewa wallazina amanu ma'ahu, da wanda suka yi imani tare da shi, mata nasrullah, wai yaushe taimakon Allah zai zo. Irin abin da yau muke gani a da yawa daga cikin mutane, in ana gaya musu ayi haƙuri ayi haƙuri, wani sai haƙurin sa ya ƙare, wani sai ya saɓutta baki ya faɗi wata magana mummuna ko game ga Allah ko game da addinin musulunci. To da haka ya ƴan uwa mu sani cewa Allah shi ya yi mu, ya samar da mu daga babu, ya fi mu son kanmu, kuma ya alƙawarin sai ya jarraba mu. Kuma waɗanda suka fi kowa shan azabar jarabawar Allah su ne wanda suka yi imani da shi. Mu gaya wa kanmu gaskiya, domin ya tabbata a hadisin da Imam Ahmad da waninsa suka rawaito, manzo Allah ya ce ashaddun nasi bala'an al-anbiya, wanda ya fi kowa shan jarabawar Allah a rayuwa su ne annabawa. Thumma al-amsalu fal-amsal, sannan wanda ya fi kwatanta gaskiya sai wanda ya fi kwatanta gaskiya. Gwargwadon riƙonka da addini, gwargwadon musibar da za ta yi ta samun ka, sai ka shirya wa wannan. Wata hikima ta Ubangiji subhanahu wata'ala, Allah baya jarrabar bawa da abin da ya san ba zai iya ɗauka ba, sai dai ya jarabce kan ya san za ka iya ɗauka, kai kuma ka ki ɗauka, to wannan kuma matsalar ka ce. Sannan mu gane da kyau, koke-koke da raki da ife-ife da jefe-jefen maganganu i junanmu da zarge-zargen juna ba fa ya sa komai ya canja, ba zai canja ba, ba zai canja ba. Shi yasa a ƙarshe sai Allah ya gaya mana ga abin da da shi za mu lizumta zai fi mana alheri, sai ya sa ba mu asarar jarabawa ba. Domin Allah sai ya jarabce ka da rashin lafiya kuma sai ya baka lada, sai ka mori wannan rashin lafiyar. Da za a nuna maka ma ladan da kake samu sakamakon wata cuta, ba za ka yi addu'ar Allah ya warkar da kai ba, sai Allah ya baka a haka. Domin Abdullahi dan Abbas ya kasance idan ya ga wata mata tana yawo a Madina, duk inda ta zo wucewa ta wajensa sai ce ga 'yar aljanna. Sai mutane su yi ta mamaki. Wata rana dai suka tambayi suka ce wai me yasa kake nuna matar nan ka ce mata 'yar aljanna? Yace a gabana ne wata rana ta zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallama ta ce Allah ya jarabce ta da ciwon farfadiya, a ko ina farfadiyan nan ta buge ta, kuma sai ta tuɓe kanta ta kaya duk ya ga tufafinta ta yi tsaraici, ko a kasuwa ce. Ta ce to sai hankalinta ya dawo kuma sai ta ji ba daɗi, ta ji takaicin wannan yanayi da ta samu kanta, duk mutane sun ganta tsirara. Sai ta ce ya ma'aikin Allah, kai mun addu'a Allah ya yi mun wannan musiba. Sai annabi ya bata zaɓi ya ce to in kina so yanzu nan zan yi addu'a Allah zai warkar da ke, daga yau ba za ki sake ciwon farfadiya ba, amma fa aljanna sai ki nema da kanki, ta yi ki samu ta yi ba za ki samu ba. Amma in ku kika yi haƙuri wannan farfadiyar kika ci gaba da yin ta haka, to ina baki lamunin aljanna za ki shiga. Wanne kika zaɓa? Sai ta ce na zaɓi abin da cutata in mutu in shiga aljanna, duniyar nawa ce? Yanzu idan ta ce bata yadda ba, ita dai a warkar da ita, to kuma ta yi gobe za ta mutu, ta warke din yau gobe ta mutu, sai kuma me? Shikenan. Sai ta ce to ya ma'aikin Allah, alfarma ɗaya nake nema, a roƙa min Allah ko na yi farfaɗiyar in daina tsaraici. Ya ce to wannan ba matsala. Sai manzo Allah ya mata addu'a, daga nan in ta yi farfaɗiya ba abin da yake canjawa daga yanayinta, ba wani abu da yake buɗewa na tsaraicinta. To shine Abdullahi dan Abbas duk lokacin da ya ganta sai ce kun ga ga aljanna. To da yawa daga cikin bala'in da muke shiga muke ta tashin hankali da damuwar Allah ya yi mana, ba mu sani ba ta yi shine sanadin shiga aljannan mu.
Domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a hadisi ingantacce, la yazalu bala'u bil mu'min hatta yamshi ala wajhi al-ardi wa laysa alaihi khati'a. Musiba ba za ta daina samun mumini ba har sai ta kai yana tafiya a doron ƙasa babu daidai da silin gashi na zunubi a kansa. A wani hadisin manzo Allah ya ce babu wata musiba da za ta samu ɗan adam musulmi mai imani ko daidai da igiyar takalminsa ce ta tsinke masa yana tafiya, face wannan kafara ce ta wani laifinsa. So da ya ƴan uwa mu ƙara haƙuri. Dangane da wannan maudu'i namu, matsatsin rayuwa, abubuwan da suka jawo da kuma mafita. Akwai wani babban malami cikin malamai na wannan ƙarni, Dr. Abdulhaqi Humaish, ya yi littafi mai suna Gala'ul As'ar wa Dhiqul Ma'isha Asbabun wa Hulul. Hauhawar farashi da kuncin rayuwa, me ya jawo su, wace hanya ake bi a fita? To da farko ya 'yan uwa mu sani cewa ita duniya zagayawa take yi. Babu wani abu sabo a rayuwar duniya. Duk lokacin da wani abu ya zo maka kake gani sabo, a tunaninka ne, a wajenka kake ganinsa sabo. Da za ka zurfafa bincike da tarihi sai ka samu irin wannan abin ya samu dubun dubatar zamunna da al'ummomi kafin kai. Shi yasa Bahaushe yake da wani karin magana da yake cewa Allah baya sabon aiki. Allah baya sabon aiki. Ubangiji subhanahu wata'ala lokacin da wata musiba ta samu annabi da sahabbansa a yaƙin Uhud ya zama ba su yi nasara ba, suka zo suna ta jin ba daɗi kaza kaza, sai Allah ya kawo musu wannan ka'ida. Yace in yamsaskum qarhun faqad massal qauma qarhun mislu. Idan yau wani bala'i ya same ku, to a wasu mutanen fa kafin ku irin wannan bala'in ya same su ba ɗaya ba ma ba biyu ba. Sai Allah ya ce wa tilkal ayyamu nudawiluha bainan nas. Ita rayuwa kwanaki ne muke kewaya su tsakanin mutane. Yau ku kuna cikin kwanciyar hankali sai a tashi hankalin wasu, gobe su in sun shiga kwanciyar hankali ku kuma sai a tashi hankalinku. Yau in kai kana da kuɗi wani ya talauce, gobe kuma in wani ya talauce kai kuma sai ka samu kuɗi. Yau kana da lafiya wani yana kwance a asibiti, gobe in ya warke wani kuma shi sai ya hau gada. Shi yasa wani mai hikimar larabci ya ce bi za qabatil ayyamu min baini ahliha masa'ibu qaumin inda qaumin fawaidu. Haka rayuwa ta hukunta a tsakanin mutane, ranar kukan wasu, ranar dariyar wasu. Masu hikima suna cewa akwai abubuwa guda takwas duk inda rayuwa ta kai ta kawo a cikinsu ake kewayawa. In kai ka fita daga wancan wani ya shiga, in kai ka shiga wani ya fita. Samaniyatun lil mar'i la budda minhumu wa la budda an tajri alaihi samaniya. Sururun wa huznun wa ijtima'un wa furqatun wa usrun wa yusrun thumma suqmun wa afiya. Suka ce abubuwa guda takwas duk ɗan adam bai isa ya wuce su ba, kuma a cikinsu yake. Na farko sururun, farin ciki. Wani lokaci kawai ka ji ka kana farin ciki, kuma ba komai ne ya same ka ba, kawai haka Allah ya so ya ganka. Wani lokaci kuma sai ka shiga bakin ciki, ka ji kamar ka daki kanka da kanka, kamar ka gaure kanka da mari, kamar ka rusa ihu, kuma ba wani abu, haka Allah yake so ya ganka. Shi ma wannan yana cikin abin da yake nuna Allah Allah ne, domin ba wanda isa ya sa ɗan adam wannan in ba shi ba. Shi yasa shi da kansa yake wa kansa da kansa kirari, wa annahu huwa adhaka wa abaka. Allah shi kaɗai isa ya sa ka dariya kuma ya sa ka kuka. Wani lokaci ai maka haihuwa kuma ai ma mutuwa, jini da majina kenan. Abin dariya ya samu kuma abin kuka ya samu. Waɗansu malaman suka ce abin da ake nufi, Allah ya yi wasu daga cikin bayi ya yi musu ɗabi'a ta su iya dariya in suna farin ciki, kuma a lokaci guda in suna kuka su yi, in suna baƙin ciki su yi kuka. Amma akwai halittar da ita in farin ciki take ba a ganewa, in ma baƙin ciki take ba a ganewa. Yanzu kaza ya ake gane farin cikinta da baƙin cikinta, kuma tana yi. Jaki ya ake gane farin cikinsa da baƙin cikinsa, kuma yana yi. Saboda rasa gane kan gadon jaki da muka yi, duk abin da jaki ya ca muke kuka ne, to baya dariya. Gaya mana dariyar jaki. Sa har kirari ake ce sa baka dariya su yi hamma, to amma kai kai dariyar, kai kukan, kai hammar, kai ma atishawa. To kaga wannan Iko ne na Allah subhanahu wa ta'ala. Da haka wani lokaci mutum zai kasance cikin farin ciki, wani lokaci kuma zai kasance cikin bakin ciki, wani lokaci za ka kasance cikin wadata, wani lokaci za ka kasance cikin talauci, wani lokaci za ka kasance tare da 'yan uwa, wani lokaci dole ka rabu da 'yan uwa, wani lokaci kana cikin lafiya, wani lokaci kuma dole sai ka yi rashin lafiya. To haka rayuwa take. Da haka waɗannan abubuwa da suke gudana akan ɗan adam su ne asalin rayuwa, ya kamata mu fahimce su. Sai dai sau da dama idan abu bai zo kanka ba sai ka ɗauka kamar babu shi ma kwata-kwata. Tabbas akwai shi, kuma ka shirya masa lokacin da zai zo ya same ka. Mutumin da yake ta zama cikin lafiya sai ya ɗauka kamar ai kowa ma lafiya yake. A'a, kai ne kake lafiya, kuma ka shirya akwai ranar rashin lafiya za ta zo maka. Duk wasu dabaru da ka sani na kiwon lafiya ba mutane kafa ba, akwai wanda sun fika amma yau suna kwance a gadon asibiti, sai su zauna sai su tayar, sai a kwantar sai a tayar. To kai ma ka shirya wannan rana za ta zo ta same ka. So da haka malamai sukan ce wannan yanayi da aka samu kai a ciki ko ake samun kai a ciki, daman haka rayuwar take. Amma duk da haka akwai dalilai da suke jawowa. Waɗansu dalilan Allah ne yake kawo su ba tare da shiryawa 'yan adam ba. Wannan dalilan wasu ayyuka ne na 'yan adam suke faruwa sai kuma abin ya faru. Da haka akwai asbabun mantiqiyya, akwai kuma asbabun tabi'iyya. Sannan mu sani cewa ya 'yan uwa, kaɗan daga cikin abin da tarihi ya nuna shine faruwar irin waɗannan abubuwa a zamanin da suka wuce, musamman zamanin da suka fi namu tsarki. Domin zamanin da ya fi kowane zamani tsarki da daraja a wannan al'umma shine zamanin da annabin mu ya rayu a cikinsa. Kamar yadda ya faɗa, fiyayyen zamani shine zamanin da na rayu a ciki, sai mai biye masa, sai mai biye masa. To haka nan kowace al'umma da ka sani, zamanin da ya fi kowane zamani falala da tsarki a cikinta shine zamanin da annabinta yake a raye. To sannan akwai ka'ida wanda malamai suka faɗa, Allah yakan sa zamanin annabawa a kowane al'umma ya zama shine na farko, a farkon farawa, daga shi ake fara lissafi. Kuma da wannan zamanin ne ake gano matsaloli kuma da magungunansu. To sai mu koma baya a tarihi, shin zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama an yi yunwa, an yi fatara, an yi hauhawa farashi? To da aka yi ya aka samu mafita? Ko shakka babu an yi. Domin waccan ayar da muka karanta da Allah ya rantse cewa zan jarabce ku, farkon da wanda Allah yake magana da annabin ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya fi kowa shan jarabawa a cikin wannan al'umma. An yi masa jarabawa da mu ba za a taɓa mana irinsu ba. Saboda me? Saboda a wajen lada ma ladan mu ba ɗaya ba, da haka a wajen jarabawa ma jarabawar ba za ta zama ɗaya ba. Inna izamal jaza ma izamil bala. Gwargwadon girman jarabawar da Allah ya maka kuma gwargwadon ladan da zai baka in ya tashi biyan ka. Shi yasa wata rana wani sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shiga gidan Annabi, sai ya tara Annabi ba shi da lafiya. Ya ga yana rawar ɗari sosai, irin rashin lafiya ya rukume shi sosai. Sai ya ce, ya ma'aikin Allah, kai ma kana irin wannan zazzaɓin duk da matsayinka a wajen Allah? Sai ya ce, ai in na tashi yin zazzaɓi ninki biyun irin naku nake yi, ninka min ake, saboda lada na ma ninkin naku ake bani. Haka an yi wata yunwa a Madina lokacin da aka yi yaƙin Khandaq a shekara ta 6 ko ta 5 bayan hijira. Duk Madina aka rasa abinci, ana yunwa, sai da ta kai sahabbai suna ɗaura dutse a cikinsu don iska kar ta kayar da su. Wannan wata dabara ce ta Larabawa, saboda wajensu waje ne mai iska a wancan lokaci, saboda sahara ne. To da in baka ƙoshi da kyau ba, kana tafiya iska za ta iya ture ka. To sai su samu dutse irin dutsen niƙan nan sai su ɗaura a cikinsu. To duk sahabbai suka ɗaɗɗaura irin wannan dutsen a cikinsu saboda yunwa. A ƙarshe dai suka ce, kai mu tafi mu je wajen Annabi sallallahu alaihi wasallama mu nuna masa yanayin da muke a ciki, ko ya roƙa mana Allah. Dan su a tsammanin su shi Annabi hakan bai shafe shi ba. Da suka je bayan sun yi wa Annabi koke, kowa ya ɗaga cikinsa, duk Annabi ya ga sun ɗaura dutse, sai ya ce to ni ma bari ku ganawa. Da ya ɗaga nasa cikin sai suka ga shi dutse biyu ma ya ɗaura, ma'ana shi yunwa ta ci shi ninkin ba ninkin tasu. Nana Aisha uwar mumine tana ba da labari, ta ce Annabi sallallahu alaihi wasallama yana da mata 9.
Amma yana yin wata 3 a gidansa ba ɗora tukunya abinci ba, saboda babu. Aka ce ta to da me kuke rayuwa? Ta ce da baƙin ruwa da baƙin dabino. Sai mu ci dabino. Wani lokaci dabinon fa ba wai yadda kake cin sa ba, ka cinye ka cire ƙwallon, ba haka suke cin sa ba. Idan ana yunwa ana fatara a ƙasashen da suke amfani da dabino a matsayin abinci, wani lokaci tsotsarsa ake kama alawa, a tsotsa a tsotsa a ɗan sha zaƙin a kora ruwa kuma a cire a sake ajewa dan an jima in yunwa ta motsa. Na haka muka yi, haka muke rayuwa. To kaga kenan yunwa ba yau farau ba, fatara ba yau farau ba. Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya je Madina, an yi hauhawar farashi mai tsanani ƙwarai da gaske. Abubuwa suka gallabi mutane, suka gagari mutane. Domin mu gane matsalar ƙuncin rayuwa, wani lokaci abu ɗayan biyu ke jawo ta. Wani lokaci ya zama fari ne. Fari shine sama ta ƙi ruwa, ko ruwan in ya tashi zuwa ya zo da ƙarfin da zai lalata ma amfanin gonar, to wannan ma yana haifar da yunwa. Wani lokaci kuma a yi ruwan a samu abincin, amma wasu dalilai daga cikin dalilai na rayuwa su sa kuma farashi ya hau, ta yadda mai ƙaramin ƙarfi duk da akwai abincin amma ya fi ƙarfinsa. Irin yanayin da muke ciki a Najeriya a yanzu, ba abinci ne babu ba, amma hauhawar farashi ne ta ja yau mutane suna ji suna gani suke kwana da yunwa duk daga abincin. To irin wannan yanayin shi ma ya taɓa faruwa. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana raye a Madina, duk talakawa suka ɗunguma suka kai wa Annabi kuka, suka ce ya ma'aikin Allah, kawai ka sa doka a yi price control. 'Yan kasuwa suna cin karansu ba babbaka, suna ɗaga farashi, suna kaza suna kaza. Sai manzo Allah ya ce a'a, ba zan yi haka ba. Abinda wannan yake nunawa asali, idan yanayi ne ba mugunta ba ta 'yan kasuwa ta jawo hauhawar farashi, su ma siyowa suke da tsada su siyar, ba wai san abin duniya ba ne da ƙeta su rinka ɗaga farashi yadda suka ga dama. To a irin wannan lokaci gwamnati ba ta da damar ta sa musu hannu. Wannan shine abin da Annabi ya guda a Madina. Akai akai ya sa price control, ya ce ba zai ba. Inna Allah huwal musa'ir, Allah shi yake juya farashi, ku ƙyale farashi ya gudana yadda Allah ya ga dama. To amma malaman musulunci sun tabbatar da cewa idan babu wani sababi na tattalin arziki, kawai mugunta ce da san abin duniya na 'yan kasuwa yasa yanzu nan su ta ɗaga farashi suna wasa da shi, kamar yadda wani yake faɗa a Kano lokacin da aka ɗan yi zanga-zangan nan kwana biyu 'yan watannin da suka wuce. Wani ya ce ya je siyan fulawa, yana kan layin fulawa fa za a siyar masa, ana siyar da ita a farashi, amma kawai mai kasuwar, ɗan kasuwar kawai sai ya ƙara farashi. Ya ce wallahi ina kan layi malam aka ƙara mata 20,000 a abu, ina kan layi. Kaga babu magana cewa sabuwar oda yayo, babu magana cewa wata dala ce ta tashi, babu maganar kaza kaza kaza, saboda kawai an lura da mutane suna cikin tsananin buƙata, da haka za a sa musu farashi ko su siya ko su bari, kuma an san dole su siya din. To idan irin wannan ne, malaman musulunci sun yi magana akan cewa dole ne gwamnati ta shiga ciki wa kowa adalci. Ba za a danne 'yan kasuwa ba, sannan kuma ba za a bari su cuci talaka ba, shi ma kuma sai a duba yanayinsa. Zai iya yiwa gwamnati ta zo ta kama waya house ɗinka ko sito ɗinka wanda ka rufe kayan abinci a ciki, ta ce to mun siyar kaza kaza, ba da farashin ka ba, amma da farashin da ta san in an siyar maka kai ma baka cuta ba, za ka samu, kuma talaka zai samu sauƙi. Da haka ko a aje jami'an tsaro su siyar maka, ko a sa jami'an tsaro su kula da kai ka siyar a wannan farashin, babu ƙari babu, ka haɗa kuɗinka, sannan kuma talaka ya samu sauƙin rayuwa. To da haka an yi irin wannan. Sannan idan muka dawo a zamanin Sayyidina Umar a shekara ta 18 bayan hijira, an yi wata annoba a Madina sunanta Amul Ramada. Kalmar Arramada daga Arramadu ne, Ramadu shine toka. To an kira shekarar ne da shekarar toka saboda tsananin yunwa da fatara da aka yi a Madina, sai da ta kai ƙasa kanta ta san ana yi, ta bushe ta yi baƙi ta zama kamar toka. Shine aka kira ta da Amul Ramada. Duk wanda yake bibiyar tarihin musulunci ga abin da marubuta suka rubuta a wannan shekara, an ga bala'i ba kaɗan ba. Domin kamar yadda Ibn Kasir yake faɗa cikin littafin Albidaya wan Nihaya, sai da ta kai a rana ɗaya a Madina mutum 35,000 sun mutu.
Sai da ta kai ana mutum yana tafiya kawai sai dai a rinka tsintar gawawwaki a hanya saboda tsananin yunwa. Kai sai da ta kai duk wata da aka rasa, jakuna sai da aka nemi jakuna aka rasa, birrai sai da aka neme su aka rasa, duk wata dabbar da ka san a musulunci haramun ne cinta sai da ta kai yunwa ta sa mutane suna ci. Kai ba wannan ne yafi muni ba, sai da ta kai mutane idan an yi sabuwar gawa suna iya cinye ta. Hankali ya tashi ƙwarai da gaske. Sayyidina Umar hankalinsa ya tashi. Daman kafin faruwar abin mutane sun yi ta mugun mafarki a Madina, wata musiba fa za ta faru. To sannan aka tashi, Umar ɗan Khattab ya rinƙa wa mutane huɗu ba, lallai a koma ga Allah, ai ta istighfari, a nemi mafita a wajen Allah. Idan mun lura da kyau a cikin wannan al'amura, waɗannan kisosi guda biyu kaɗai na faruwar fatara a zamanin Annabi da faruwar fatara a zamanin Sayyidina Umar. Umar ko a cikin halifofin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya fi kowa samun lambar yabo ta kwatanta adalci, tare da dukkan su adalai ne. To ballantana mai gayya mai aiki shi kansa annabin. Abin da yasa na kawo mana wannan, sau da dama mu idan ana irin waɗannan abubuwan a ƙasashenmu, kai tsaye talaka yana ɗora laifin ne ga shugabanni, ba mu ce ba su da laifi ba. Amma yau idan kai ka ce shugabanka ne ya kawo yunwa, to su sahabbai a zamanin annabi wa ya kawo musu? In shugabanninka kai suna sata kuɗi, ba shakka, ban ce ba a yi ba, amma Umar yana sata kuɗi? Umar baya sata, kowa ya masa shaida da wannan. Ba wai musulmi ba, har kafirai. Wata rana Umar ya zo fa zai yi huɗu ba, sai aka gan shi da sabuwar riga doguwa zulumbuwa. Ya ce ya ku bayan Allah a saurara. Sai wani ya ɗaga hannu ya ce ba za mu saurara ba. Ya ce to saboda ni? Sai ce saboda ka yi sabuwar riga. Yanzu kai ka gaya wa gwamna cewa ya yi sabuwar riga? Ka ma san tsohuwar ne tukun, ka taɓa ganin sa da tsohuwa? Umar sai ya tsaya ya ce to saboda asali yaƙi aka je sai aka samo ganima, sai aka rarraba a cikin ganimar da aka samo an samo yadin da wannan da Umar ya wannan rigar. To amma da aka tashi rabawa, raban da aka ba Umar ba zai iya masa cikakkiyar riga ba, kuma sai aka gan shi da cikakkiyar riga. To shi yasa aka ce ba za a saurare ka ba yau sai ka yi bayanin wannan sabuwar rigar ranka ya daɗe daga ina take. Sai ya ce to Abdullahi kai musu bayani ya aka na samu sabuwar riga. Ɗansa Abdullahi ya ce bayan Allah ƙwarai kuwa yadin da aka ba babana ba zai ishe shi riga ba, ni ma nawa ba zai ishe ni riga ba, sai na ga da mu rasa sai na haɗa masa shine ya sabuwar riga. Sai aka ce a to ranka ya daɗe, ci gaba da bayani. Wata rana wani fa daga daulolin da ba na musulunci ba na wannan lokacin suka ji irin yadda Umar yake da gudanar da mulkinsa da yadda ake ganinsa a sauƙi. Shugaban ƙasa kawai sai ka gan shi a titi, saboda in ka ga shugabanni suna yawo a titi to me suka yi? Adalci. Da haka manya-manyan dauloli na wannan lokaci masu tsaro da fama da kaza da kaza suka ji labarin Umar, sai wani ya je ya ga wannan Umar ɗin. Sai aka yi sa'a sai iso Madina da tsakar rana lokacin da ake baccin rana. Sai ya tambaya ce da Allah ina ne gidan shugaban ƙasa? Wannan da yaran zamani kenan. Amma ya ce ina ne gidan halifa? Kamar kai ne ka ce ina ne gidan shugaban ƙasa? Sai aka ce masa me ya ce wallahi so yake ya gan shi. Aka ce to ai yana nan bayan lambu bayan gari kawai kana dan fita zaka ga wani mangwaro yana nan yana bacci, shi ake baccin rana. Ce shugaban ƙasa? Aka ce ƙwarai kuwa. Sai ya taho, yana zuwa ya tarar da shi ya tuɓe rigarsa ya yi fulo da ita yana ta baccinsa da rana. Ya taho sai Umar ya ji motsinsa, sai Umar ya ɗan farka amma bai buɗe ido ba. Da ya kusa sai ya tsaya ya kalle shi, ya kalle shi, ya yi mamaki, ya ce cap, ya ce hakamta fa'adilta fanimta, ka jagoranci mutane kai musu adalci, shi yasa suka baka kake bacci. Ababa shi ya ce duk ɗan da ya ce uwarsa ba za ta yi bacci ba shi ma ba zai rintsa ba. Duk shugaban da zai sanya al'umma cikin yunwa da fatara wallahi ba abadan, ba sai sun masa tawaye ko sun masa bore ba, ku bar shi da haƙƙi ku gani in zai kwanta bacci ba zai yi ba. To kaga wannan shine misali kyakkyawa wanda yana da kyau mu talakawa mu dawo da hankalinmu jikinmu. Sanin cewa akwai matsala da kuma sanin bakin zaren gano matsalar, ko sanin cewa akwai matsala kawai rabin maganin matsalar ne.
Laraba suna cewa fahimu da nisful ilaj, sanin cuta cin rabin maganinta ne. Amma da yawa inda matsalar take, ana cikin wannan mawuyacin yanayi da mawuyacin hali, kuma sai ka samu mutane sun daɗa ruɗewa, sun daɗa bazama, sun daɗa haukacewa, ba su ma kama hanyar samun bakin zare ba. To abin da yasa na kawo mana wannan shine kada mu ɗauka duk lokacin da wata musiba ta same mu mu manta da Allah mu tafi laliban waɗansu. A'a, shine Allah ya ce awalam ma asabatkum musibatun kada asabtum mislaiha qultum anna hadha qul huwa min indi anfusikum. Matsala ta same ku ku rinka tambaya wai daga ina take, ai daga kanku ne. To kaga in ba a gano ma daga inda matsalar take ba, akwai matsala. Matsala irin wannan tana iya faruwa ba da zaluncin shugaba ba, ko da shugaban ya fi kowa adalci, ba da satar shugabanni ba, ko da shugabannin ba sa sata, ga misali ya gabata. Amma kuma da tare da haka kuma za a iya samun akasi, za a iya samun zaluncin shugabanni, satar shugabanni da sauransu. Imamu Malik ya ce la yasluhu akhiru hadhihi al-umma illa bima saluha bihi awwaluha. Ƙarshen al'umman nan ba zai gyaru ba sai da abin da farkon ta ya gyaru. Da haka ya ƴan uwa, a matsayin mu na musulmi, musiba ta same mu muna ciki, ba da mu aka fara ba, ba da mu za a ƙare ba. Irin wannan zamanin ba wai sai an je nesa ba, a kusa kusa ma in ana baka tarihi a ƙasar Hausa an yi irin waɗannan yanayin da yawa, ba ɗaya ba ba biyu ba. An yi fatara, an yi yunwa, an yi kaza, an yi kaza. Kakanninmu suna gaya mana a ƙasar Hausa an yi wata yunwa da ake ce da ita ƙwaƙuduba, an yi wata yunwa da ake kira da Gusau. Duk waɗannan yunwoyin in aka baka labarin yanayin da aka samu kai a ƙasar Hausa zai baka mamaki. Ɗaya daga cikin malaman da ne karatun Alƙur'ani a wajensu, har yanzu yana da rai, yana garin Kano, yake bani labari. Ya ce an yi wata yunwa lokacin Sardauna, yana ƙasar Kamaru yana karatun Ƙur'ani a lokacin. Ya ce wallahi a wannan lokacin ƙwarya da muka sani, wannan ƙwarya ita ake kakkaryawa a daka ta zama gari, a tankaɗe a yi tuwon ƙwarya a ci. An yi yunwar da a ƙasar Hausa ana bin ramin tururuwa ana tonowa ko za a samu hatsi a ciki, saboda an san tururuwa tana ɗiban hatsi. Akwai abubuwa da yawa wanda asali Bahaushe ya gano cinsu ne sakamakon me? Yunwa. Duk yawancin ganyayyakin nan da kake gani ana ci a ƙasar Hausa, yawanci yunwa, a lokacin yunwa Bahaushe ya gano su. Tafasa, yaɗiya, rama, ire-iren waɗannan ganyen na daji galibi lokacin yunwa Bahaushe ya gano cin su. Kuma ko yanzu ka je ƙasashen mu ka gani, arewa sosai, ban sani ba kunan mutanen Abuja, amma ko yanzu idan ka je ƙauyen da kake tsammanin zaka ga tafasa, duk babu ita, an cinye ta, an cinye ta. To da ka irin wannan yanayi ba sabo bane a ƙasar Hausa. Yana daga cikin abin da yake jawo irin waɗannan yanayi kamar yadda muka faɗa. Na farko shine ƙaddara Allah. Idan Allah ya ƙaddara abu, ɗan adam sai dai ya saranda kawai, ya nemi mafita a wajensa. Bahaushe ya ce abin da Allah ya hukunta annabi sai ceto. Ko annabawa duk matsayinsu da darajarsu a wajen Allah, da ya ba su garanti na in sun yi roƙo zai amsa musu, amma akwai inda yake ja musu layi, in suka yi addu'a sai ce a'a, banda nan, ku ƙyale min nan, nan na riga na zartar, ba makawa. Annabi Nuhu ya roƙi Allah akan shiriyar ɗansa, amma Allah ya ja masa kunne ce kar ka sake roƙona wannan abun, ba zan yi ba. Wa nada Nuhu rabbahu qala rabbi inna ibni min ahli wa inna wa'adaka alhaq wa anta ahkamul hakimin. Qala ya Nuhu innahu laysa min ahlika innahu amalun ghayru salih fala tas'alni ma laysa laka bihi ilm inni a'izuka an takuna min al-jahilin. Nuhu ya ce ya Allah, ɗana fa yana cikin iyalaina, kuma kai mun alkawari za ka tseratar min da iyalaina, na san kuma kafi kowa adalci in ka tashi hukunci. Sai Allah ya ce ya Nuhu, wannan ɗan baya cikin iyalanka da nake nufi, aikinsa ba na ƙwarai bane, kar ka sake tambaya ta abin da baka sani ba, kuma ina wonin ɗinka kar ka zama cikin jahilai. Annabi Ibrahim kaga saboda darajarsa da matsayinsa Khalilur Rahmani ake ce masa, Khalil badaɗai ya fi masoyi. Amma Annabi Ibrahim mahaifinsa ya saba wa Allah, ya tsallaka wa Allah jallayi. Ibrahim ya ce wa ghafir li abi innahu kana min ad-dallin. Allah ka gafarta wa babana, yana daga cikin batattu.
Sai Allah madaukin sarki ce kar ka sake, ma kana lin nabiyyi wal ladina amanu an yastaghfiru lil mushrikina walau kanu uli qurba min ba'di ma tabayyana lahum annahum ashabul jahim. Sannan Allah ya ce wa ma kana istighfaru Ibrahim li abihi illa an mau'idatihi wa adaha illa an mau'idatin wa adaha iyyahu, har zuwa ƙarshe. Kai duk da inda Allah yake so ai koyi da Ibrahim da kwarzanta Ibrahim da Allah yake, amma a nan ya ce kar ku koyi da shi. قد كانت لكم أسوة حسنة في إبراهيم والذين معه إذ قالوا لقومهم إنا براء منكم ومما تعبدون من دون الله كفرنا بكم وبدا بيننا وبينكم العداوة والبغضاء أبدا حتى تؤمنوا بالله وحده سيتي إلا قول إبراهيم لأبيه لأستغفرن لك وما أملك لك من الله من شيء. Duk komai da Ibrahim ya koyi da shi, amma ban da roƙa babansa gafara, nan shi ma yayi abin da ban yadda ba. To sai ka kwatanta kanka da waɗannan fiyayyin bayan Allah, duk da darajarsu a wajen Allah akwai abin da Allah yake ja musu layi, banda kaza, banda kaza, banda kaza. To da haka idan Allah ya ce abu na zartar, to haƙuri yake, sai dai a sallama masa, sai dai a nemi ya sassauta subhanahu wata'ala. To da haka abu idan ƙaddara ce baka da yadda ka iya, baka da yadda ka iya. Shi yasa Allah madaukakin sarki bayan ya shar'anta abin da ya shar'anta wa annabi sai ya ce fasbir li hukmi rabbika, kai haƙuri da abin da Ubangijinka ya hukunta, magana ta ƙare. To da haka wani mai hikima yake cewa fatib nafsan idza hakama alqada'u, idan kaddara ta riga fata Allah ya zartar da abu, to ka ɗauki abin da haƙuri sai ya zo maka da sauƙi. Yanzu da Allah zai kaddara wata kaddara kai ta kuka, kukanka ba zai sa ya canja ba. Da Allah zai zartar da wani hukunci ka ce kai sai ba a isa ba, to da wa za ka ba a isa ba? Da haka bai taso ba. To wannan mataki na farko mu ɗauka duk waɗannan abubuwa, abu na farko shine ƙaddara, ba mu da yadda muka iya da ita. Abu na biyu sai mu koma zuwa maganganun magabata bayan tilin ayoyin Alƙur'ani da suke nuna mana ga abubuwan da suke jawo mana matsala. Wannan a mahanga ta addini, wanda kuma mahanga ta addini ta fi kowace mahanga tabbas a rayuwa. Masana tattalin arziki za su iya zuwa su yi maka fashin baki, ai abin da ya jawo kaza, ai kaza ne, ai kaza ne, da an ji ilimi ba ƙarya ba ne, amma wannan bai kai ba abin da Allah ya ce kaza ne, magana ta ƙare. Ubangiji ya gaya mana cewa da yawan matsalolin da suke faruwa a duniya zunubai ke jawo su. Allah Maɗaukakin sarki ce zaharal fasadu fil barri wal bahri bima kasabat aidin nas. Barna ta faru a tudu kuma ta faru a cikin teku kuma hannun mutane ya jawo. Wa ma asabakum min musibatin fa bima kasabat aydikum wa ya'fu an kathir. Duk wani abu da ya same ku na musiba hannunku ya jawo muku. Tare da haka ma Allah yana yafe mana da yawa. Inda duk laifin da muka yi Allah yake kama mu da shi, wallahi da yau tururuwa babu a duniya. Yace walau yu'akhidhu Allahu an-nasa bima kasabu ma taraka ala dhahriha min dabba. Inda duk abin da mutane suka yi ina kama su da shi, da yau daidai da tururuwa babu a doron ƙasa, duk na shafa kowa. To da ka Allah mai haƙuri ne. Sayyidina Ali, Allah maɗaukin sarki ya ƙara masa yadda, da Sayyidina Al-Abbas ibn Abdul Muttalib, duk wannan asar ya tabbata daga gare su, suna cewa ma nazala bala'un illa bi dhanbin wa ma rufi'a illa bi tauba. Duk wata musiba da ta samu a bayan ƙasa, ko dai ta samu mutane dukansu ko ta samu ɗaiɗaiku, wani zunubi ne ya jawo. Kuma ba abin da zai yaye wannan musibar sai mutane sun tuba sun koma ga Allah sai ya canja. Alƙawari ne Allah ya yi, inna Allah la yughayyiru ma bi qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Idan mutane suna cikin zaman lafiya da kwanciyar hankali, Allah baya kosawa ne ya canja musu yanayi haka kawai, baya yi, ba ka'idarsa ba ce. Idan kuna cikin kwanciyar hankali da natsuwa da yalwar arziki, sai kaga an samu canji, wannan arzikin ya tafi, fatara ta biyo baya, wannan walwalar ta tafi, kunci ya biyo baya, to ku binciki kanku. Kuma cewa ku binciki kanku ba dole ba ne ya zama kai da ake nunawa da kai ake. A'a, ka'idar Allah shine mutum ɗaya yana iya jawo wa ƙasa bala'in da Allah zai kifa ta. Mutum ɗaya, mutum ɗaya. A zamanin Annabi Musa alaihi salam an yi fari mai tsanani, aka kasa samun ruwan sama.
Mutane suna ta mutuwa, dabbobi ma suna mutuwa. Sai Annabi Musa ya ce a zo a yi addu'ar ruwa, roƙon ruwa. Aka fito aka zo ana ta addu'a, ana ta addu'a, ko gezau ruwa ya ƙi sauka. Sai Annabi Musa ya tafi dutsen Ɗuru Sina, sai ya magana da Allah, ya ce ya Ubangiji, ya muna ta addu'a babu sauyin yanayi, ruwa bai sauka ba. Sai Allah ya ce a cikin ku akwai wani mutum ƙwaya ɗaya mai laifi, in za ku shekara miliyan kuna addu'a, inda shi a cikin ku ba zan ba da ruwan ba. Shi kaɗai shi ya jawo al'ummar matsala. Ballantana yanzu mu duka muka jawo al'ummar mu matsala, mu duka muka jawo kanmu matsala. Amma wannan shi kaɗai ne ma a ciki, Allah ya ce ba zai ba da ruwa dan shi ba. Allah ya ce da Musa sama da shekara 40 ya nemi laifi, na zira masa ido, na yi ta bashi damar tuba ya ƙi tuba. Wani lokaci kana zunubi kai da abokinka sai kaga an ɗauke shi, ko dai a sakamakon laifin asirinsa ya toni an kama shi, ko a wajen laifin shi ya mutu, ko a wajen laifin ya gamu da wata cuta, amma kai har yanzu baka daina ba. Duk fa kai Allah yake wa alat, yake ɗaga wa yake maka danja ka gane. To shikenan sai Annabi Musa ya dawo ya gaya wa banu Isra'ila, ya ce to Allah ya ce mun a cikin muku akwai wani mutum ɗaya da yake masa laifi, in dai da shi a ciki wallahi ba zai ba da ruwan ba, sai dai kowa ya mutu, saboda Allah ya gama fusata da shi. Kaga shi kadai ya jawo al'ummarsa bala'i. Shi yasa Allah ya ce wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa. Yanzu ta yi laifi na shi ya jawo wa Najeriya matsalar da take ciki, ta yi laifinka ne, ta yi nata ne, ta yi namu ne, ballantana kuma na kowa da kowa ne. Mu rinka jin haka, wannan shine mun kama hanyar gyarawa. Amma duk lokacin da talaka yake ganin masu mulki ne matsalarsa, masu mulki suke ganin talaka ne matsalarsa, jahili yana ganin malamai ne matsalarsa, malamai suna ganin jahilai ne, yan kasuwa suna ganin ma'aikatan gwamnati ne, to ba mu kama hanyar gyara ba. Yayi daidai da abin da Allah ya ce wa iz qataltum nafsan fadara'atun fiha. Duk kun yi laifi amma kowa ya ƙi ya ɗau laifin. Wance ya ce ai suwa ne, ai suwa, to baka ma gano ba. Da haka da Annabi Musa ya gaya wa banu Isra'ila ga matsalar da ake ciki, kuma Allah ya ce ba zai ba da ruwa ba, akwai wani a cikin mu kaza kaza, kawai mutumin sai ya gane da shi ake, saboda mara gaskiya ko a ruwa gumi yake yi, kawai sai ya tsargu da kansa. Take a zuciyarsa sai ce Allah na tuba, Allah ka yafe mu. Ba wanda ya ji, amma a zuciyarsa ya tuba, tuba na gaske da nadama. Shi kuma Allah yana kallon zuciyar kowa. Kawai sai ga ruwa sha. Sai Annabi Musa ya sake koma wajen Ubangiji ya ce ya Ubangiji, ya na ga ruwa ya sauka kuma ba wanda ya fita a cikin mutane. Sai ce ƙwarai, tuba yayi, mun sasanta, mun sasanta. Sai ce to ya Allah gaya mun waye, dan gobe kar mu sake haɗa hanya. Yanzu a ce za ka tafi Kano ka shiga mota da mai ƙara kwana, ka shiga bala'i. Ko kai kwananka bai ƙare ba, shi kwanansa ya ƙare, aka rafka wani hatsari aka cire ma kafa, kaga ya jama. To Annabi Musa ce Allah gaya mun waye shi, dan gobe kar in sake haɗa gari da shi, dan ya zama karfa, ya zama matsala. Sai Allah ya ce da Annabi Musa a bana haka, lokacin da muke faɗa yake saba min ban tona maka asirinsa ba, sai da muka sasanta, ni bana haka. Ba wanda ya kai Allah rufe asirin bayi da tausayin bayansa. To mu ɗauka laifuffukan mu ke jawo mana wannan, kowa ya koma ya sulhu da Allah ya gani in al'amuransa ba su gyaru ba. Allah yana mamakin mutane ya jefa su a matsala sakamakon laifuffukan su, amma kuma sun ƙi su dawo wajensa. Ubangiji maɗaukakin sarki ya ce, ma'ana a wata ayar wacce ta kwanta mun, yayin da musiba ta same su a madadin su dawo wajen mu kuma sai daɗa kangarewa ma suke yi. To kaga wannan matsala ce babba. Da haka ya ƴan uwa mu tuba ga Allah. Ba zai yi ɗan adam, mu gaya wa kanmu gaskiya, ɗan adam Allah bai yi shi ba ya rayu kamar mala'ika baya laifi, ba zai yi ba. Hasali ka ce wa ɗan adam ma ya haka baka ma san da wa kake magana ba, kuma hakan ma ba mai yiwuwa ba ne. Amma yadda ake yi shine, ni na san ina laifi 10, yanzu da zan yi wa kaina da kaina adalci zan zano su in ce ina kaza, na san ba daidai ba ne, ina kaza, kai ma ka san naka, shi ma ya san nasa, ita ma ta san nata. To yadda ake gyarawa a goman nan yi ƙarfin hali waru ko uku ne ka ce na bari yanzu dai, yanzu mu ji da 7 mun rage 3. To.
To da haka ɗan adam yake ci gaba. To wallahi in kai wannan ka rage ukun, kai ma sai kaga sauyin da Allah zai kawo maka. To a hankali da ka rage uku, bayan shekara ɗaya kuma sake yin ƙarfin hali ka sake cire biyu, ba an goma biyar ba? To wannan shine ci gaba. Da haka da haka kana kusantar lahira, laifuka suna ne raguwa. To shine ake samun ci gaba. Amma za ka sha mamaki mutum yana fuskantar lahira kuma laifuka suna ne ƙaruwa. Wannan ba hankali ba kenan. Allah ya ce falaula iz ja'ahum ba'suna tadarra'u walakin qasat qulubuhum wa zayyana lahum ash-shaytanu ma kanu ya'malun. Ina ma lokacin da musibar mu ta zo musu sun kaskantar da kai, sun nemi sasanci da mu, sun tuba, amma kaco sai daɗa bazama suka yi. To da haka abu na biyu da yake jawo wa ɗan adam musiba shine laifuffukansa. Ba kuma abin da zai warware masa wannan sai me? Sai tuba daga zunubi. Abu na uku, rashin yin abin da ya kamata ka yi kai a karan kanka. Wani abin ba laifi ba ne tsakaninka da Allah, amma lalaci ne naka na ɗan adam, sakaci ne naka na ɗan adam. Ya kamata a ce ka yi noma tuƙuru sai ka ƙi, to dole abincinka zai maka ƙaranci. Ya kamata a ce kana sana'ar hannu sai ka ƙi, za ka samu matsalar talauci. Saboda ba wai kawai ka yarda da Allah shi yake nuna Allah zai ciyar da kai ba, a'a, Allah ya yi wa rayuwa tsari irin nata. Idan yau kai ka fi kowa imani a duniya baka da sana'a, a talaka za ka rayu, a talaka za ka mutu, kuma sai ka sha wahalar rayuwa. Ba wanda kai sahabbai imani. Amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga sahabbai suna zaune lokacin da ya kamata a ce wancan ya tafi aiki, wancan ya tafi kasuwa, wancan ya ce me kuke a masallaci? Suka ce mun zauna ne mu masu dogaro da Allah ne muna. Yace ba masu dogaro da Allah ba ne, wannan ba shine dogaro da Allah ba. Ku tafi ku je ku nemi arziki, sama ba ta yi wa wani ruwan zinare ko azurfa. Shi yasa Bahaushe ma ce in kai iza waƙa sai kai iza kafa. Ma'ana ko kana addu'a sai ka hada ta da me? Aiki, aiki. Da yawan talaucin mu fa a yanzu musamman a arewacin Najeriya ba talauci ba ne na gaske, wani talaucin na mutuwar zuciya ne. Wannan sanannen abu ne a yankunan mu. Ga ƙasar noma nan kowa jira yake gwamnati ta zo ta yi masa. Fara yi ka gani ko gwamnati bata zo ba, inda gaske kake Allah zai taimake ka. Duk abin da yau kake kukan gwamnati ta yi maka, wasu sun yi surviving babu gwamnati. To kai dan me ba za ka yi surviving ba babu gwamnatin kake jiran dole sai ta zo? A tsari na sanin tattalin arziki a duniya, gwamnati ba ta iya wadatar da kowa. Da haka mu farka daga tunanin da muke na cewa komai gwamnati gwamnati. A arewa fa lalacin mu ya kai fa kwatar ƙofar gidanka fa jira kake gwamnati ta zo ta yi maka kwata. Mutum zai yi gida ya yi komai amma ya turo ruwan kwatamin waje, wai jira yake ramin da za a zo a sa, jira yake gwamnati ta zo ta yi masa rami ta yi masa. Ba ƙasar da ake wannan duk duniya. Duk ko ƙasar da kaga ta ci gaba to kuma an matsi talaka da haraji, kai kuma ba za ka ba da haraji ba. Dan wanda aka karɓa kuma su kuma sun cinye. Shine maganar gaskiya. To kaga wannan abin dole sai mun farka. Iyaye masu albarka, musamman waɗanda suka fito daga arewa ta arewa da gaske, dole ne sai an rinka koya wa yara sana'o'i tun suna ƙanana. Irin abubuwan da a da iyayenmu da kakanninmu suka yi, duk wata sana'o'inmu ma kai in ka je yankin arewa da sunayen sana'o'inmu ne da su. Wata unguwa ka ji an ce majema, wata mabuga, wata marina, wata kaza. Amma yanzu kwata-kwata babu waɗannan sana'o'in. Kuma wannan sana'o'in da ake yi a unguwanni za ka ga iyaye suna gadarwa da 'ya'yansu. Wani tun yana da rai shi yake ɗinki, yanzu ya girma 'ya'yansa ne suke yi. Tun bai tsufan da ba zai iya ba yana zuwa yana koya musu. To duk wannan sana'o'in an watsar da su. Yanzu kowa ya ɗanyi kwalinsa so yake ya zo gwamnati shi ma ya samu aikin yi, ya zo Abuja ko ya je jihar su shi ma dole sai ya zama ma'aikacin gwamnati. Wallahi wannan tunani mu farka daga shi, ba gaskiya ba ne, ƙarya ce. Abu na huɗu cikin abubuwan da suka jawo mana waɗannan matsaloli da muke ciki, akwai rashin yin abin da ya dace ta ɓangaren ita kanta hukuma. Wato mu gaya wa kanmu gaskiya, a Najeriya an daɗe ana ɓarna, kuma yanzu ma ba a daina ba. Yanayin da ake ciki a Najeriya ba yau aka shige shi ba, an daɗe da shiga.
Kuma dalilan da suka sa aka shigan har yanzu ba daina su aka yi ba. Mafi girman dalilin da ya jefa Najeriya a cikin yanayin da take ciki, akwai sace-sace na manya na ƙasa a dukkanin matakai, mataki na jihohi da mataki na tarayya. Wannan sace-sacen ba a daina ba. To kaga ko dole waɗannan abubuwan za su taimaka wajen shiga mummunan yanayi. Sannan kuma bayan haka, har yanzu gwamnati tana ƙoƙarin ta ga ta tallafa, amma kuma tana tallafin bai kai halin da ya kamata, bai kai yanayin da ya kamata ya kai ba. Gwamnatin tarayya tana raba shinkafa a jihohin arewa. Na farko, hanyar rabar shinkafan ma akwai matsala a cikinsa. An danka shi a hannun 'yan siyasa, da yawansu sun ɓaɓɓoye a sito-sito, suna jiran sai zaɓe ya zo su raba kuma a sake zaɓen su. Wannan shine abin da yake faruwa, shine reality. Wasu kuma ba za su ba wa 'yan hamayya ba, sai 'yan jam'iyyarsu. To wannan ma da sauƙi in suna ba 'yan jam'iyyar tasu, wani 'yan jam'iyyar tasa ma ba zai ba su ba. Kaga wannan matsala. Sannan har yanzu gwamnati bata daina kashe kuɗi mahaukata a abin da ba gaira ba dalili ba. A sai jirgin ruwa na shaƙatawa shugaban ƙasa, talaka suna mutuwa da yunwa. Sayyidina Umar, lokacin da aka yi tasa yunwar, kun san me yayi? Na farko, bayan ya fito ya kewaya ya sanar cewa dukkanin, domin ita wannan yunwa ta Amul Ramada a lokacin Sayyidina Umar a iya Madina aka yi ta bisa ga kaddara Ubangiji, ba duka jihohin gwamnatin musulunci ba abin ya shafa, iya Madina ne kadai. To mataki na farko da Sayyidina Umar ya ɗauka, sai ce daga yau a gidan gwamnati an daina cin man, domin cikin abin da yake wahal da talaka shine rashin tsadan mai. Yace to gidan gwamnati an daina cin man gyaɗa. Duk wani abu na kwalan da makulashe da ake ci a gidan shugaban ƙasa an daina. Yace daga yau duk wani abincin da sai da mai za a ci shi, to Umar da ruwa zai ci shi. Malaman tarihi suka ce sai da Umar ya yi baƙi ya rame, cikinsa yana kukan yunwa. Idan yana tsaye a wajenka za ka ji irin ƙurɗin nan na ciki, alama ce ta cewa cikin a bushe yake, dry. Umar yakan ce da ciki, ciki kai kuka ko kar kai kuka, ba za ka ci abinci ba sai talakawan musulmi sun ƙoshi. Da Umar ya fara fitar da kayan tallafi, da kansa yake bi yake rabawa, da kansa shi zai ɗauki garwa wanda suke taimakawa a fita daga cikin irin wannan yanayi. Shine gwamnati ta yi da gaske. Kuma yana daga cikin abin da gwamnati za ta yi, duk abin da yake matsala ne ga talaka, to a san yadda za a yi a sassauta shi. Da yawa daga cikin man da muke sha, da yawa daga cikin abubuwan da muke buƙata na yau da kullum, za ka samu idan za a shigo da irinsu daga waje, gwamnati tana karɓar haraji. To masana tattalin arziki suna cewa a irin wannan yanayi, in ana so a fita, to gwamnati sai ta cire haraji daga kan wasu abubuwa na larurar rayuwa. Mu ɗauka cewa da har yanzu ana shigo da shinkafa, to gwamnati sai ta cire haraji daga kan shinkafa don a shigo da ita da yawa, talaka ya ya samu. Sannan wani lokacin in gwamnati ma ba za ta raba ba, ko ta raba ta raba ta raba, to wani abun ta siyo kuma sai ta karya farashinsa, dan waɗanda suke kasuwanci irin wannan su kuma masu tsawwalawa a tilasta musu dole su rage nasu farashin. To wannan ma yana taimakawa. Sannan a irin wannan yanayi buɗe bodoji ake yi, kaya su shigo, in dai na larurar rayuwa ne, gwargwadon yadda za a fita daga cikin tsanani. Amma ana yunwa bodoji suna rufe, ana yunwa ana kaza, haraji yana ƙaruwa, to fa daɗa rami ake daɗa zurmawa. Ko da gwamnati tana ba da irin waɗancan tallafin, to wannan tsananin saboda yawan mutanen ba yanzu dan an kai tirelar shinkafa 1000 Kano ma, wani ko sani ana yi ma ba zai sani ba. Ko buhu ɗaiɗai kai ko kwano ɗaiɗai za ka bayar, sai an samu bila adadin da ko labarin ma ba su ji ba. To da haka irin waɗannan abubuwan dole ne gwamnati ta sa ido wajen yi. Sannan akwai abubuwan da dole gwamnatin tarayya sai ta shiga jihohi ta yi da gaske. Saboda kuskure, magana ta gaskiya, ko ɗazu muna hira da wani ɗan majalisa, matsalar ƙasar nan mafi yawancinta gwamnoni su ne matsala, ba shugabancin ƙasa ba. Gwamnoni su ne matsalar Najeriya. An ba su fawar da ta yi yawa. Ko shugaban ƙasa yana so abu ya kai ga talaka, talaka ya samu sauƙi, in gwamnoni suka cije, wallahi ba a iya yi.
Yanzu magana ta local government, kowa ya san cikin abin da ya jefa ƙasar nan a matsala akwai riƙe kuɗaɗen local government da gwamnoni suka yi, wanda asali a dokar ma ba ca aka yi su riƙe ba, ca aka yi su lura da yadda ciyamomi suke kashe kuɗin, amma suka riƙe suka cinye. Za ka je ka tarar duk local government secretariats ɗinmu sun zama wajen kwanan awaki, ba komai, sun bushe. Akwai local government ɗin da mutane ba sa zuwa sai an san lokacin albashi, kawai a je a karɓi albashi a tafi. Amma ku tuna a baya lokacin da gwamnoni ba su fara riƙe kuɗaɗen local government ba, ka je ka ga yadda ƙauyukanmu suke. Masu fura da nono Fulani suna fitowa suna ciniki. Duk ranar da aka ce an yi albashi a local government, kuɗaɗe suna walwalawa, ciyamomi da kansiloli suna samun damar da suke taimakon al'umma. Duk lokacin da ciyaman ya yi approving na aikin wani kwalbati, 'yan ƙauyen za su samu aiki, leburori, masu sai da ƙusa, kafintoci, masu sai da siminti, masu sai da yashi, duk zaka ga arziki yana walwala. Amma sun riƙe rayuwar al'umma a wuya ƙanƙam. Yanzu kwanan nan shugaban ƙasa ya yi yunƙurin ya samarwa da local government yanci a mayar musu da kuɗaɗensu, amma gwamnonin nan saboda ƙin Allah sun haɗe kai sun yi walan keluwa, sun ƙi abin ya tafi, sun ƙi su bar abin ya tafi. Kuma an yi magana duk masu son talaka ne kowa. Wani a garin su ma kwatanta shi ake da Sayyidina Umar, sarkin adalci. To ba mu san wani irin adalci yake da shi ba, kuma bai saki kuɗin local government ba fa. A haka a adalcin nasa ba wani adalci da za ka yi sama da ka saki kuɗin mutane su je hannunsu, domin ba yadda za a yi al'umma ta zama cikin walwala alhalin tattalin arziki yana hannun wasu, babu shi a hannun wasu. To wannan yana daga cikin abin da ya kamata. Sannan a irin wannan yanayi, mawadata, taimako da sadaka da kyauta ladan tafa na musamman ne. Ubangiji subhanahu wata'ala yana yaban 'yan aljanna, kuma yana faɗa mana ayyukan da suke kai mutane aljanna cikin sauƙi. Sai ce wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin arduha as-samawati wal ardu uiddat lil muttaqin alladhina yunfiquna fis sarra'i wad darra'i wal kadhimina al ghayza wal 'afina 'anil nas wallahu yuhibbul muhsinin. Allah ya ce ku gaggawa zuwa ga aljanna da samun rahamar Ubangijinku, wanda aljannar girmanta ya kai sama da ƙasa, an tanade ta ne ga masu tsoron Allah. To kamar mun tambayi Allah su waye masu tsoron Allah, ya kamannin su yake? Sai ya ce alladhina yunfiquna fis sarra'i wad darra, masu sadaka a lokacin walwala da lokacin tsanani. Akwai mutanen da zaka ga suna da kyauta, amma fa in ana cikin walwala, in kasuwa bata tsaya ba, in ba a samu hauhawar farashi ba, in talauci bai addabi mutane ba. Wani da an shiga talauci to shi kuma tsoron kuɗinsa su ƙare yake, sai ya tsuke bakin aljihu. To wannan baya daga cikin jarumtaka, baya daga cikin sifar da take kai masu wadata aljanna ta farar ɗaya. A wata ayar Allah maɗaukakin sarki ce falaqta hamal aqaba, me yasa ba za ku haure tsaunin da ke gaban ku ba? Kamar mun tambayi Allah to me tsaunin? Ma'ana kafin ka shiga aljanna akwai wani katon dutse ko rami, kuma dole sai ka tsallake shi za ka shiga aljanna. To kamar an tambayi Allah shi wannan tsaunin ya yake, ya girmansa yake, in rami ne ya zurfinsa yake? Sai Allah ce wa ma adraka mal Aqaba, waye sanar da kai me ake nufi da ramin ko tsaunin? Sai ce fakku raqaba, yan tabawa ake nufi, yan tabawa. A yanzu ba a bauta, amma ka rinka zuwa gidan kurkuku. Akwai mutanen da ba laifi suka yi ba mummuna suka je gidan kurkuku, wata mummunar kaddara ce ta same su. Wani bashi ne ya ci na kwanan shinkafar da za a ci a gidansa, akai akai ya biya ya kasa biya, aka je kotu aka ɗaure shi. Wani garin tuwo ya sata, mutumin da ya saci garin tuwo ya kamata ka haɗa masa da kuɗin cefane. A Kano ana bani labari wani yaro ya saci tukunyar tuwo, tuwon yana kan murhu fa ya ɗauka ya gudu, aka bi shi aka kama shi. Wallahi a ƙarshe aka kai shi kotu, da aka kawo shi gaban alƙali da tukunyar tuwon, alƙali ya ce me yasa kai haka? Ya ce wallahi a gidanmu ne kwana 3 ba a ci abinci ba. Alƙalin ya fashe da kuka, ya ɗau kuɗi ya bashi, ya sallame shi, ya ba wa masu tukunyar tuwonsu, ya ba su haƙuri. To a irin wannan lokaci duk da babu bayi a kasuwar bayi, an daina cinikin bayi, amma fa akwai mutanen da bayi ne har yanzu. Ka je gidan kurkuku ka gansu. Wata yarinya za ka samu budurwa ce, abinci aka rasa a gidansu sati kaza ba a ci ba, dole ta fito tana neman wanda zai yi fasikanci da ita a bata abinci.
Akwai iyayen da aka samu ba ɗaya ba ba biyu ba suna tura 'ya'yansu, kai wallahi wasu ba 'ya'yansu ba, matansu an samu. Mutum ya tura matarsa, akwai kes ɗin da aka samu wani yana tura matarsa wajen mai shayi ya yi lalata da ita ya ba su shayin da za su sha. To irin wannan yanayi a wannan lokaci mawadata ya kamata su saiwa kansu aljanna da sauƙi. Sayyidina Uthman lokacin da aka shiga wannan yanayin a Madina sai sa aka je aka yi oda, ba ɗan kasuwar da ya kai shi a lokacin duk Madina. Uthman ya yi oda mai yawa, aka ce raƙuma 1000 da kaya ya shigo da su Madina. 'Yan kasuwa suka zo suka baibaye Uthman, suka ce mun ji odar ka ta zo, muna so ka siyar mana. Sai ce to nawa za ku siya? Suka ce to nawa za ka siyar mana? Suka ce duk abu ɗaya mun baka ribar dinari ɗaya. Kamar ka ce ka bashi a duk gwangwani ɗaya, idan kayan gwangwani ne ribar 1000. Sai ce ta yi min kaɗan. Suka ce mun baka 2000. Ya ce ta yi min kaɗan. Uku ta yi min kaɗan, sai da aka kai 5000. Sai ce ta yi min kaɗan, an siya sama da haka. Suka ce kai Usman, duk Madina ba wannan kasuwar da zai iya siyan wannan kayan da wannan farashin, waye ya siya? Sai ce Allah ne ya siya. Ya ce man ja'a bil hasanati falahu ashru amsalha, duk wanda ya mun alheri ɗaya zan ninka masa 10. Da in kun yadda za ku iya siya goma goman da Allah ya bani farashi za a siyan muku. Suka ce ba za mu iya ba. Ya ce to daman in gaya muku wannan kayan na talakawa ne. Usman ya rabar da wannan kayan kyauta. Shi yasa Uthman duk sauran sahabbai zaka ga wani sau ɗaya aka yi masa albishir da aljanna. Uthman sama da sau 4 annabi ya bashi aljanna. A ƙarshe sai da manzo Allah ya ce ma darra Uthman ma fa'ala ba'da yau, daga yau Uthman ko me zai wa Allah sai ya shiga aljanna. Duk wani laifi da kake jin yana hana shiga aljanna, manzo Allah ya ce in Usman ya yi shi ba zai hana shi shiga aljanna ba. Ba sallarsa ce ta bashi wannan ba, ba azuminsa ba, ba aikin hajjinsa ba, amfani da dukiyarsa a irin wannan yanayi da al'ummarsa take ciki. Da haka mawadata suna da rawar da za su taka, kar su zura wa gwamnati ido. Gwamnati ta yi nata, mawadata kuma su yi nasu. Yana daga cikin abin da yake taimakawa ga mu talakawa in an shiga irin wannan yanayi. Talaka yana da rawar da zai taka. Shine lokacin da kake da abin da za ka ci wani bayi da shi, to ku raba biyu, ka ci rabi ka bashi rabi, Allah zai sa maka albarka. Manzo Allah ya ce ta'amul ithnain kafi salas. Duk abincin da mutum biyu za su ci su koshi, in suka gayyato na kuma za su ci, Allah zai sa masa albarka. Za ku ga da a ƙasar Hausa dan maganin irin wannan akwai yanayi da Bahaushe yake yi. Idan yamma ta yi, magidanta ba sa cin abinci a gida, duk a unguwanni ake fitowa da abinci a ci. Hikimar wannan, duk wanda bayi da abinci ya zo a ci. Iyayenmu yadda suke ganewa na gidansa yau ba a yi girki ba, idan an saba wannan cin abincin da shi sai aka ga ba a kawo kwanan gidansa ba, to an san yau ko dai babu ko kuma ba a samu niƙa ba. To da an shiga gida sai a ce a sa kwano a kai gidan wani. Shi ya ci a nan baki alaikum, sannan iyalansa kuma an tura musu baki alaikum, sai suka yi maganin bara. Amma yanzu ka je arewa ka ga yadda kowa daman ya lafiya kura bare ta ya daman kirzu ke jira mai barar. Yanzu damar bakin bara sun daɗa buɗewa, a inda da ba a bara yanzu bara ake yi. Kuma dole kai wa mutane uzuri. So da haka talakawa sai sun yalwata wajen taimakon junansu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce da wasu daga cikin mutanen Madina, ni nasu ne, sunawa ne, kabilar Ash'ariyun, kabilar Abu Musa, su sun kasance duk lokacin da aka shiga yanayi irin wannan sai su kirawo family meeting. Abinda kawai suke a family meeting din sai su ce to kun san an shiga yanayi, kowa in zai zo ya taho da abin da yake da shi, kuma ba su yi wa kansu mugunta. Wani zai zo misali da naira 10, wani ya zo da naira 1000, wani ya zo da rafa yan ɗari ɗari, wani ya zo da buhun shinkafa ɗaya, wani ya zo da buhun shinkafa biyu, sai a ce to a zube, in an zube sai a ce a raba daidai, kowa sai ya fita. Don haka su ba za ka taɓa ganin suna bara ba. Kamar yanzu ne wasu ƙabilun a Najeriya duk wahalar da za a shiga ba sa bara, ba ma tambayar kanmu, saboda suna da taimakon junansu. Amma mu mun rasa taimakon junanmu. Sai ka ga mutum yana da abincin da zai ci na shekara, ƙaninsa uwa ɗaya uba ɗaya yana cikin yunwa kuma ba ruwansa, wanda ba wai ɗan uwanka na jini ba. Annabi sau uku ya rantse ya ce wallahi la yu'min, wallahi la yu'min, wallahi la yu'min. Na rantse muku da Allah bai da imani, na rantse muku da Allah bai da imani. Sahabbai suka ce waye wannan, yayi asara, ya taɓe. Annabi ya rantse sau uku ya ce baka da imani, ko bai rantse ba ya ce babu babu. Sai ce man bata shaba'anan wa jaruhu ja'i'un wa huwa ya'lamu bihi.
Duk wanda ya kwana a ƙoshe, maƙocinsa yana jin yunwa kuma ya sani, wallahi ba mai imani ba ne ba. Da haka mu ceci kanmu, iza mu zama masu imani ko marasa imani. Sannan yana daga cikin abin da yake taimakawa a irin wannan yanayi a ƙauracewa abin da aka san mai tsada ne. A zamanin Sayyidina Uthman an yi hauhawar farashi mai tsanani. A zamanin Sayyidina Ali an yi hauhawar farashi mai tsanani, nama yayi tsada, cikui yayi tsada, kaza yayi tsada. Talakawa suka zo suka kawo shugaban ƙasa koke a karya farashin kaza, gwamnati ta sa doka a kaza, sai ce a'a, ku za ku karya da kanku. Suka ce ya za mu karya? Ya ce ku daina siya. Yanzu kowa sai ya ci shinkafa. Duk da talaka zai ce maka to ai shinkafar ta fi sauƙin sarrafawa. Duk da haka inda za mu iya jurewa, ba a samun yanci da sauƙi. Jure wallahi mu wa kanmu alƙawarin za mu daina cin shinkafa na sati ɗaya, mu dumi gari ko mun wahalarsa. Ai gari ma ana ci da ruwa, yo gari in ba ruwan ma ana afawa. Ka gani wallahi dan muna siya ne take tsada, in muka ƙaurace mata wallahi sai ta sauka. Ai dalla ke sallah. Da haka sahabbai sun yi ta bawa talakawansu wannan formula. Sayyidina Umar yayi amfani da ita a zamanin sa wajen karya farashin wasu abubuwa. Uthman yayi, Aliyu ma yayi. Yace ku daina cin abu kaza. Za ku ga ƙasashen da suka ci gaba haka ne. Ana bani labari har a Ingila haka suke, da abu kaza yayi tsada sai su rabu da shi. Ku bashi sati ɗaya ku gani duk sako da kansa. Amma talaka ana matse shi da shinkafa yana daɗa kai kansa. Gwamnati ta wagiza shi, ɗan kasuwa ɗan uwansa su wagiza shi, kuma duk da shinkafa. Da haka ba kai wa kanka adalci ba. To sannan a irin wannan yanayi magidanta akwai matakin da ya kamata su ɗauka. Bahaushe ya ce in rawa ya canja, in kiɗa ya canja, dole rawa ta canja. Yanzu akwai mutumin da ya saba lokacin da ake walwala a misali kullum sai ya yi cefanen 1000 a gidansa. Yanzu ma ana cikin wannan talaucin kuma ko da halin kaka sai ya yi. To wannan shi yake jawo sata, shi yake jawo roƙo, shi yake jawo in ka kasa samu ka zo ka kasa bacci, jininka ya hau. To me kai ka kawai ka yanke jiki ka faɗi, ai saboda ya ka saba cin nama yau ba a ci ba. Kura ce kai. Iyaye ku yi kanku adalci. Wallahi ba zan manta ba, muna yara a gidanmu ba abin da muke ci sai shinkafa. Da mahaifinmu ya gane rana tsaka sai ce ai mana teba. Duk muke cin teban nan, amma wallahi zai tsaya sai an ci teba. Akwai wata bakar amala ba mu santa, baƙin alabo, wallahi ban san adadin da lokacin da mahaifinmu ya siyo shi ba, kuma ya tsaya a gidan ya ce ba za a yi ba. Matan gidanmu su suke ɗan dabara saboda sun san yaro ne kaza kaza, a rinka ba mu a ɓoye, amma wallahi mahaifinmu yakan tsaya ba za a ci ba sai an ci wannan ɗin. Ashe sai yanzu na gane tarbiyya ce. Akwai wani ɗan majalisa a Kano, ya zo majalisar tarayya ya samu kuɗi, yaransa ma a unguwa ya ɗaga katanga ya rufe su ba a ganin su, za a fito da su a mota tintik a kai su makaranta a dawo da su. To ka san siyasa ba tabbas ba ce. Ana juya zaɓe sai ya faɗi. Kwana biyu sai ga yaransa sun fito unguwa suna kafa tarkon kama gafiya, saboda an musu kiwon gidan zu, su sai sun ci nama. To ba kai wa 'ya'yanka adalci ba a lokacin da ba kai musu tarbiyyar rayuwa ba. Dole ne duk wadatarka ka koya wa yaranka sa kaya matsakaita da kuma na ƙasa da kuma masu kyau, kuma ka nuna musu rayuwa tana juyawa tana canjawa. Wani lokaci ana tsaka da wadatar ka kawo wani yanayi ka daidaita gidan. Amma za ka sha mamaki fa yau mutane wani aikin haji ne bai je ba ko umra sai ka fitowa gari. To ko annabin da Allah ya turo sau ɗaya haji ba dai ƙarshe ba kenan. Sai ka ga mutane akan abu necessary unnecessary suna cutar da kansu. Wani ya zo ya kasa bacci saboda ai bana. To dan gwanda gwanda ma wanda ya saba yi wa mutane alheri in bai yi ba ya ɓuya, kaga wannan alheri ne, duk da shi ma Allah bai ɗora masa haka ba. To mu sani ya ƴan uwa, rayuwa ba mu muka yi kanmu ba, Allah ne ya yi mu. Kuma wallahi Allah Maɗaukakin sarki ya rantse cewa sai ya jarraba mu. Da haka mu san da wannan jarrabawa kuma mu shirya cinta. Ƙololuwa abu na ƙarshe shine mu sani duk wannan matsalar da su da watanta ba wanda zai iya fitar da kai sai Allah. Idan talaka bai fahimci wannan ba to har yanzu yana ruwa. Idan yanzu 'yan siyasa suka zo suka buga kwakwalwarka suka ce APC ce ta kawo, suna nufin yanzu duk ku kamfin ku koma PDP. To gobe in kuka maku kuma sai wata ita ma jam'iyyar ta fito ce ai can ne.
Shi yasa matsalar ɗan Najeriya ba ta ƙarewa, duk ta ƙare a alphabet. Idan jam'iyya AAA ta zo ta doke ka, ka sha wuya, sai ta ce ai AAA ce, yanzu ku dawo ga BBB. Haba. To mu sani cewa babu mafita a dukkanin wani ƙalubale na rayuwa sai bawa ya koma gaba Allah. Ubangiji maɗaukakin sarki ce hatta idza daqat alaihimul ardu bima rahubat wa daqat alaihim anfusuhum wa dhannu an la malja'a min Allah illa ilayhi. Sahabbai da suka shiga kunci, gaba kura baya siyaki, suka sha wuya, sai suka tabbatar fa ba mai iyawa sai Allah. Ga annabi fa yana nan, amma ba wanda ya kai kuka wajen annabi sai wajen ma Allah, shi kadai zai iya. Shi yasa wata rana annabi sallallahu alaihi wasallam ya shigo masallaci, sai ga Abu Umama al-Bahili a masallaci ba lokacin sallah ba. Yace ya na ganka a masallaci ba lokacin sallah ba, lokacin mutane sun tafi sana'o'i? Yace ya ma'aikin Allah, kuncin rayuwa ne, bala'i ne, hau damuwa ce, talauci, bashi, karyewar jari. Sai ce yanzu bana gaya maka abin da idan kana yi Allah zai yaye ma damuwarka, zai biya maka bashinka, zai yalwata maka arzikinka. Yace gaya min. Sai ce ka rinka zikirin Allahumma kfini bi halalika an haramik wa aghnini bi fadlika amman siwak. A lokacin Sayyidina Ali ana tsananin talauci, wani talaka yana ta neman ya gamu da shugaban kasa, yana ganin da ya ga shugaban kasa buƙata ta biya. Sai ran nan suka yi arba da Sayyidina Ali, ya ce yau waran kai daɗe, wallahi daman kai nake nema, gidan haya ne an kore ni, kaza kaza, duk ya gama labarta. Sai ya ce bana gaya maka abin da annabi yake koya mana ba in an shiga irin wannan yanayi? Sai ya ce gaya mun. Sai ya ce ka rinka cewa Allahumma kfini bi halalika an haramik wa aghnini bi fadlika amman siwak. A irin wannan lokaci wannan zikiri mu koya wa matanmu, mu koya wa 'ya'yanmu, mu ma mu ci gaba da yi, Allah zai kawo mana mafita. Duk lokacin da ka dogara da ɗan adam to ka gama asara, ka mutu. Yau yau nake karanta wani tarihi mai ban mamaki. Wani sarki ne yana da mata, matar tasa mai alheri ce. To a hanyar gidan sarkin akwai wasu makafi guda biyu suna bara. Makaho ɗaya abin da yake cewa ya Allah ka ba mu daga falalarka. Kullum in matar sarki ta zo wucewa tana jin wannan roƙon na wannan makahon, shi abin da yake cewa Allah ka ba mu daga falalarka. Shi kuma ɗaya makahon sai ya rinka cewa Allah ka ba mu daga falalan matar sarki. Duk matar sarki ashe tana ji. Idan ta wuce sai ta turo musu da aike. Shi mai cewa Allah ya ba mu daga falalarsa sai ta turo masa da dirhami 2. Shi mai cewa Allah ya ba mu daga falalan matar sarki sai ta turo masa da kaza soyayya, amma a ciki sai ta sa dirhami 10. To bari ku ga inda Allah zai yi Allah nasa. Shi mai kaza da dirhami 10 a ciki ba matar sarki ya roƙa ba, shi kuma mai dirhami 2 kaɗai ba kaza Allah ya roƙa. To shi wanda ake kawo wa kaza bai taɓa buɗe cikin kazar ya gani ba, da an kawo mai kaza sai ce kai ba ni dirhami 2 na ungo, sai ya siyan mara. Shi kenan ran nan wannan makaho sai yake cewa matar sarki, suka arba da ita suka haɗu, sai yake cewa ranke daɗe, kullum muna roƙo ba a ba mu. Ta ce kai ya ba ma baka? Ta ce ai yau ina lissafawa kwana 10 ina baka dirhami 10 10 a cikin kaza, yau dirhami 100 cib na baka. Shi kuma wancan dirhami yanzu nawa aka bashi? Bibbiyu sau 10 nawa? 20. Sai ce a cikin kazar akwai dirhami 10? Ta ce ƙwarai kuwa. Sai ce to ai ni ga yanda nake siyarwa, in kin bashi dirhami 2 sai in karɓi dirhami 2 sai in bashi kazar. Ashe shi sai ya cinye kaza kuma ya samu dirhami 10 a ciki. To kaga saboda shi wancan da Allah ya dogara sai Allah yake ne kawo masa. Amma shi kuma wannan da matar sarki ya dogara, ko abin ya je ta hannu ba zai tsaya a hannun nasa ba, sai Allah ya ɗauke. To wannan shine sirrin ka dogara ga Allah. Amma duk yadda kake tsammanin wani zai iya, wallahi ba mai iyawa. Wato shi Allah shine saboda tsantsar karamci, idan baka roƙe shi ba fushi yake da kai. Amma duk wani wanda ka sani a duniya komin kyautarsa, in yau ka roƙe shi ya baka ya ma dariya, gobe sai kaga dariyar ta ragu, jibi sai kaga ta ƙara raguwa, kai gata sai kun canja hanya. Sai yasa wani mai hikima ya ce la tas'alanna baniya adama hajatan wasalil ladhi abwabuhu la tuhjabu Allahu yaghdabu in tarakta su'alahu wa baniya adama hina yus'alu yaghdabu. Kar ka roƙi wani ɗan adam wata buƙata, roƙi wanda ƙofarsa ba a rufe ta, ba ta da shamaki. Shi Allah kullum ƙofarsa a buɗe take. Amma za ka ga mawadata gidajensu akwai ƙofofi, akwai masu gadi.
Wani ma akwai kare, sai an ce ka kiyaye akwai kare. To amma shi Allah kullum ca yake wa zai roƙa in bashi. Allah shi ke da abin bayarwa, bai da buƙatarsa. Amma duk wanda ya baka abu fa ƙarfin hali ya fika, shi ma yana da buƙata. Daka shi Allah fushi yake in ba a roƙe shi ba, amma duk ɗan adam komi kyautarsa in kana roƙonsa wata ran zai yi fushi da kai. Haka Allah ya dan ya bambanta kansa bayinsa subhanahu wata'ala. Allah madaukakin sarki ya kawo mana agaji cikin wannan yanayi da muke ciki. Allah madaukakin sarki ka sauƙaƙa mana wannan tsanani na rayuwa da muke ciki. Allah ka haɗa kanmu da shugabanninmu akan abin da kake so ka yarda da shi. Allah ka sanya wa shugabanninmu tausayi a cikin zukatansu, ka ba su hikimomi da dabaru na gudanar da mulki na adalci. Mu kuma ya Allah ka ba mu zuciyar yi musu biyayya, domin yin hakan da'a ne gare ka cikin abin da bai saba maka ba. Allah maɗaukakin sarki ka ba mu lafiya, ka ba mu zama lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na ganin tambayoyin na sai mu hakura. Jiya da na yau za mu hada su a yau, amma gani yadda kusan mun tasamma awa 1.5 zuwa awa 2, mallam yana ta karantar da mu ababe da yawa. Allah ya saka masa da alheri. Kuma duba zuwa ga yanayi na lokaci, duk da cewa kaga idan har aka yi tambaya bayanan nan shi malam kuma kara faɗaɗa zai yi. Liman kuma.
Mummunan addu'a ga shugaba ba ta daga cikin koyarwar magabata, ma'ana ba ta daga cikin koyarwar Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa. Illa iyaka idan shugaba ya maka ba daidai ba, kana iya cewa Allah ya bi maka haƙƙinka. Amma zagi da la'anta da rashin kirki irin wanda muke gani a yau na rashin tarbiyya, wannan babu shi a musulunci kwata-kwata, musamman ga shugabanni. Duk wani babba addinin musulunci ya wajabta a girmama shi gwargwadon girman da Allah ya bashi. Zagi da tozarci da wulaƙanci baya daga cikin abin da musulunci ya yadda kai wa duk wani na gaba da kai. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a hadisin Abu Huraira, hadisin da Imamu Ahmad da Imamu Abu Dauda suka rawaito, wanda Ibn Kasir ya kawo shi a ƙarƙashin tafsirin Suratul Rahmani a ƙarshe, inda Allah ya ce tabarakasmu rabbika dhil jalali wal ikram. Yana daga cikin girmama Allah, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce girmama malamai, girmama shugabanni, duk da annabi ya ce masu adalci, sannan ya ce girmama masu shekaru. To ko da cewa manzo Allah ya ce girmama shugaba mai adalci yana daga cikin girmama Allah, to amma bai ce ba girmama cin mutuncin mara adalcin, ba a faɗi wannan ba. Abin da aka sani shine shi shugaba da dukkanin wani wanda ya fanɗare, addu'ar shari'a ya tafi dacewa da shi, ba tsinuwa ba. Imamu Shafi'i da waninsa cikin magabata suna cewa da Allah zai ce mun ya kai Shafi'i yi addu'a ƙwaya ɗaya tak zan karɓar maka, kar ka biyu, ɗaya kawai. Ya ce to da ba zan yi wa kaina ba, shugabanni na zan yi wa nasu gyaru, domin in shugaba ya gyaru al'umma za ta gyaru. In ni kaɗai ne wa kaina addu'a dan ni na gyaru, matsalar al'umma har yanzu akwai ta. So da haka dai baya daga cikin koyarwa addinin musulunci zagin shugabanni, tsine musu, la'antar su da sauransu. Abinda annabi ya ce idan sun zalunce ku, ku ba su haƙƙinsu, ko kuma ku roƙi Allah ya biya ku naku. To wannan kuma ba yana buƙatar sai ka fito a fili ka yi abubuwa marasa dacewa da haka ba. Sannan maganar zanga-zanga, ai ina kyauta zaton yanzu an yi walƙiya an ga kowa. Ai malaman da suka ce ai zanga-zanga, ai a ƙarshe sun dawo ba su da bakin magana. Daman gajeren tunani ne ga duk wanda ya ce a fito ai zanga-zanga, mai gajeren tunani ne ko yana da ilimi. Wanda shi ilimi yana buƙatar abu guda biyu, yana buƙatar hangen nesa, wanda hangen nesa wanda ilimi yake bayarwa shine kai bitar baya. Kai bitar baya, me ya faru a zamanin sahabbai? Yanzu ka san zanga-zanga ita ta kashe sahabban annabi biyu. Tun da aka fara zanga-zanga a gwamnatin musulunci al'amuran al'umma suka lalace. Zanga-zanga aka yi Sayyidina Uthman aka yanka shi. Zanga-zanga ce ta tafi da Sayyidina Uthman. Fitinar zanga-zangar ba ta ƙare ba har Aliyu ya zama shugaban ƙasa, shi ma aka kashe shi. To yanzu kai ka ce waɗanda suka yi zanga-zanga ko iya wannan ɓarnar suka asasa addinin musulunci bai isa ba? Kuma duk hujjar da zaka bayar a yau ta zanga-zanga ita suka bayar a lokacin Sayyidina Uthman. Shi ma Uthman cewa suka yi masa mulkin dangi yake yi, duk ƴan uwansa yayi wa mukamai, azzalumi ne, kaza kaza, da wannan aka so ba aka kashe shi.
Amma Annabi tun kan ai zanga-zanga ya nuna Usman ya fi su gaskiya, domin Annabi ya ce mutuwar shahada za ka yi. Shi yasa lokacin da aka fara zanga-zangar ba irin shawarar da ba a ba wa Sayyidina Usman ba ya ɗau mataki, ya ce ba zan ɗauka ba, Annabi ya gaya min cewa wannan abin zai faru. Da haka ɗaukan da a rasa rayuwar wasu, ni gwanda in sadaukar da tawa ni kaɗai. To da haka ko iya wannan, ballantana mu da muke Kano, ban san ku a nan ba, a wannan zanga-zangar mun ga abin da muka gani. Kafin a yi zanga-zanga da kwana ɗaya, fulawa 60,000 ce buhunta a Kano. Amma ana yin zanga-zanga da aka sa mana dokar kafiyu ta kwana 2, ana dawowa fulawa ta kai 80,000, ta ƙara 20,000. To yanzu zanga-zanga ƙarawa ta yi ko ragewa? Ga mai hankali ya san ɓarna ta yi. Rawukan da aka kashe, kuma yaran da suka fito zanga-zangan nan sai suka dirfafa kayan al'umma. Idan gwamnati ce ta yi maka laifi, attajirin unguwar ku fa me maka? Akwai ƴan, kowa ya san Kano cibiyar kasuwanci ce, mutane da yawa sun kai kuɗin su Kano, amma yaran nan suka yi wa kuɗin mutane kwance-kwance. Akwai wani mai kantin Rufaida, mai Rufaida ba ɗan jihar Kano ba ne, ɗan jihar abin da ne Kebbi ne, mutumin Jega ne, amma ya zo yi babban investment na wannan Rufaidan a Kano. Ko ina yanzu akwai Rufaida, kuma 'yan Kano suke cin arzikin Rufaida. Amma yaran nan tun ana gobe za su yi zanga-zanga, suka ce gobe da Rufaida za a fara, da Rufaida za su yi breakfast. Me haɗa mai Rufaida da zanga-zanga? Haka suka shiga suka rusa masa dukiya, suka yi kaza, suka yi kaza. Kantin sa cikin wajajen da aka fi kashe mutane sakamakon wannan zanga-zanga, sun yi harin jami'an tsaro, shine duk inda babbar kasuwa take, sai da ta kai fa 'yan kasuwa su suka ɗauki 'yan daba suka ba su kuɗi don su tsare musu dukiyoyinsu, saboda sun ɗana za su shiga singa, za su shiga kasuwar kaza, za su shiga kaza. Haka suka kuma abin kunya da ya bayyana, mata kaga wai mace ta fito ta yi sata, ta saci firij, ta saci kwamfuta, ta saci kaza. Duk abin da aka yi a zanga-zangar nan kenan. Yara su yi sata su kai wa iyayensu su ɓoye musu. Wannan wani irin abin kunya ne a cikin al'umma. Wannan shine abin da ya faru a zanga-zanga. Wani mai hankali ne ko da biyan ba mai ilimi ba zai yarda da wannan. Sai da jami'an tsaro suka kira su suka gaya musu, da yawansu ana igo ba za a yi zanga-zanga, aka nuna musu zurfin ruwan. In kuka yadda kuka shiga wannan abin, maƙiyan al'umman nan da zaune gari banza da suke cikin taɓarnar da za su yi sai Allah. Wasu masu hankali daga nan suka janye, wasu suka ce daman sun gane zanga-zangar akwai lauje cikin naɗi, don akwai wanda suka fito suka tona asiri suka ce daga wani ɓangarori na ƙasar nan an kira su an ce za a ɗau nauyi za a yi kaza. Kuma abin da zai baka mamaki, zanga-zanga na iya arewa ta ƙare, sauran duk ba su yi ba. Saboda me? Saboda su sun fi mu hankali, sun fi mu tunani, mun fi su shan wahala ne ko su ma tare muke. Amma in akwai mai hankali da tunani ko babu ilimi ya san wannan abin sharri ne. Ko ba ayar da ta hana zanga-zanga, ko ba hadisin da ya hana zanga-zanga, akwai ka'ida ta malaman musulunci: dar'ul mafasid muqaddamun ala jalbil masalih. Kawar da barna shi ake gabatarwa kafin nemo amfani. Barnar da zanga-zanga za ta yi, wallahi summa tallahi, al'umma sai ta yi shekara aru aru ba ta mai gurbinta ba. Ballanta na gamu a kwanan nan, a zamanin nan na ƙarshe, ƙasashe nawa suka tashi daga zanga-zanga? Ba su da iyaka. Malaman musulunci suna cewa a yi shekara 100, a yi kwana, a yi shekara 100 da azzalumin shugaba ya fi a yi kwana ɗaya ba shugaba. Don abin da kuka gina a shekara 100 da azzalumin shugaba wanda ana tsoronsa duk da azzalumin ne, a rana ɗaya in ba shugabanci sai ku rusa kayanku da kanku, gaba ɗaya za ku rusa ƙasarku. So da haka babu wani mai hankali, mai tunani, mai hangen nesa, ballantana mai ilimi da zai fito ya wannan fatawar. Ku gane ilimi daban, natsuwa daban, kuma hangen nesa daban. Akwai mutumin da Allah ya bashi ilimi amma yana da gajeren ne hangen nesa, yana da gajeren hangen nesa. So da haka wannan shine abin da ya faru, kuma ba abin mamaki ba ne. Malamai da yawa, malamai ba ma'asumai ba ne, wasu da yawa mun musu uzurin tuntuɓe suka samu, a nan Allah ya jarabce su, ɗan adantaka su da gazawarsu ta bayyana. Amma abu ne wanda ba za ka yi tunanin malami zai fito ya faɗi wannan magana ba, ka ce yara su fito kawai su fito, ana wani irin tunani ne. Ballantana lokacin da aka yi wannan a jihohinmu, musamman jihar Kano, ana fatsaka da faɗan daba na rashin kirki. Rana da rana tsaka yara za su fito sama da mutum 100 da makamai suna tsarar kansu. A irin wannan lokacin ka ce yara su fito, al'umma ta fito. To gaskiya maganar zanga-zanga ina kyauta zaton dukkan mai ƙaramin hangen nesa da tunani ma ya kamata ya gane, dan da yawan malaman sun ji kunya bayan abin da ya faru a kwana ɗaya tak, sun fito sun kasa wa al'umma magana.
Sun kasa yi al'umma magana. Kuma abin da ya fi ban takaici, yaran duk da suka mutu a cikin wannan zanga-zangar, ko ta'aziyyar su ba su fito sun yi ba. Allah ma ya ji kansu. Mu da muka ce kar a yi zanga-zanga, mu muka dawo kuma muna cewa to Allah ya ji kansu. Amma su su fito ma saboda jin kunya su ce ko abin da yaran nan suka yi Allah ya ji kansu, wasu ba su iya ba. Ballantana kai tunanin za su taka su je gidajen iyayensu, ballantana kai tunanin za su je wajen jami'an tsaro su ce da fatawan mu suka fito ku ba mu su. Ba wanda zai iya wannan. Allah ya sa mu gane. To sannan maganar farfadiya, wannan hukuncin ba gamamme ba ne ga kowa. Akwai cututtukan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗe su wanda ya mutu ta sanadiyyar su kuma musulmi yayi mutuwar shahada, amma farfadiya ba ta ciki. Kamar ciwon makanta, mutumin da yana zaune da idonsa sai Allah ya jarabce shi kawai rana tsaka sai ya rasa ido. Annabi ya ce in dai yayi haƙuri tukuicinsa shine aljanna. Kamar ciwon naƙuda, mace ta mutu a cikin ciwon naƙuda, ma'ana tana a dalilin ciki, ko dai kafin ta haihu ko bayan ta haihu ko a lokacin haihuwar, ya zama dai cikin ne ya sababa mata mutuwa, to wannan ma shahada ce. Sannan ciwon ciki ga kowa da kowa, in dai musulmi ne namiji ko mace, duk mutumin da ya mutu a ciwon ciki shahada ce. Haka cutar annoba, a rinka mutuwa ta annoba, to wannan ma manzo Allah ya ce shahada ce, amma ga musulmai. To amma shi ciwon farfadiya baya ciki, wannan abin ya shafi ita wannan matar ce kadai, ita kadai. Sai wanda ya ci indomi ya gudu kuma dubunsa ta cika, ya ci duka kai. To a ka'ida malaman musulunci sun faɗi haka, matakan da suke mutum yake samun kansa in ana cikin tsanani. Idan mutum yana cikin tsanani na bayi da abin da zai ci, to na farko abin da ake fara halatta masa shine ya je ya nemi bashi. In ya nemi bashi ya rasa, to zai iya cin abin da aka haramta masa ya ci. Kamar abin da na ce muku a zamanin sahabbai an ci karnuka saboda yunwa, an ci abubuwan da haram ne a ci su irin jaki. To wannan shine mataki na biyu. Mataki na uku, in duk babu waɗannan ɗin, shine ya yi irin abin da wannan yayi, ya ce a bashi abinci, amma malamai suka ce banda nama, ka tafi wani restaurant ka ce a zuba ma abinci, amma kar ka haɗa da nama. Duk mutumin da kaga ya ci da nama ko da lemo, to ƙarya yake, daɗi yake nema, ba ƙwatar rai ba ne. To shi ma wannan kaga indomin banda ƙwai, sai ya ci, sai ya ɗan sulale, zai kama ruwa sai ya gudu. Ko da an kama shi ba duka ya kamata a yi masa ba, kamata ya yi irin na wancan alƙalin, wani ya biya ko wani, ko da ba za a biya ba kar a bari a doke shi, sai a yi lamuni, ce ni zan biya ba komai, ni zan biya, ku ƙyale shi, sai a yi haka. To da haka da haka abin zai rinka tafiya har ta kai inda za a halatta masa ya yi ƙwace. Akwai lokacin da in yunwa ta yunwa, ga abincin ba a baka bashi ba, baka da dabarar da za a baka, to kana iya fusga ka gudu, kuma an kama ka a wannan lokacin babu hukunci a kanka. To sannan har ta kai da haka kuma har ta kai ga mutum ya ci mushe, mushen kuma ko na mutum ne dan uwansa. Akwai yanayin da yake kaiwa idan mutane biyu za su mutu saboda yunwa, to malamai sun yadda a kashe ɗaya a ci namansa don sauran su yi surviving. Ba kwa ganin a jirgin ruwa, dokar a jirgin ruwa a musulunci, idan ana tafiya a jirgin ruwa sai ruwa ya taso zai kayar da jirgin, to yadda masu jirgin ruwa suke rage masa kaya ake yi. To kuma cikin kayan nan da za a rage masa na nauyi don a surviving har da mutane. Annabi Yunus wannan ƙuri'a ce ta faɗa da shi, ya shiga jirgin ruwa ya baro garinsu ba da izinin Allah ba, an tura shi wa'azi, yayi wa'azin ba a ji ba, yayi zuciya, Allah bai umarce shi da hijira ba, ya taho. Da ya taho sai ya hau jirgin ruwa, sai da aka zo tsakiyar teku cikin dare sai igiyar ruwa ta taso. To a ka'idar shi ne dole za a rage wa jirgi kaya, to kuma a lokacin ba ma kayan, mutane ne. To mutanen daman ko dai ka ce na sadaukar da kaina na faɗa ku ku tsira, ko kuma a yi ƙuri'a, duk wanda ta faɗa a jefa shi. To shi annabi Yunus sai aka yi ƙuri'a sai ta faɗa masa, fasaha mafakana min almudhabina faltaqamahu alhut wa huwa mulim. Allah ya ce aka yi ƙuri'a a kansa kuma mu muka shirya mai don mu ladabtar da shi. Ƙuri'ar ta faɗa a kansa, aka jefa shi cikin ruwan kuma cikin dare kuma a tsakiyar ruwa. Inda da rana ne za a iya gane wajen, gobe a dawo a lalube shi, amma cikin dare. Kuma bayan cikin dare ana jefa shi kuma Allah ya sa wani kifi ya haɗe shi, da haka an zo laliban ma ba za a gan shi ba. Duk Allah ya yi haka ne don ya ladabtar da shi. To amma yana cikin kifin da ya gane yayi wa Allah laifi sai ya ce la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Wannan kalmar ɗaya kaɗai da ya faɗa sai Allah ya sa shi kifin ya fara jin amai, dole ya kai shi gefen ruwa da kansa ya yi amansa. To shine Allah ya ce mun yi haka ne don mu ladabtar da shi. To da haka wannan shine, Allah ya sa mu dace.
Allah ya saka mana da alkhairi, kuma a madadin kwamitin.